Shiga YouTube, za ku ga inda aka sa searching, sai ku danna, sai ku rubuta Rap Shi'a Nigeria. Ku shiga ciki, sai ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Kaɗan Izala Bawahabiyan soja, ya kamata ka san addini kafin ka yi magana a kansa. Ai malamanku su ne jagororin Boko Haram, ba 'yan harka ba. Saurari muryoyinsu da ikirarinsu a cikin wannan martani na biyu kafin na gaba. Akwai wani babban malamin ɗariƙa da ya tabbatar da cewa idan ɗan Izala ya burin ƙasa ya riƙa, sai ya zama ɗan Boko Haram. Akwai wani babban malamin ɗariƙa da ya tabbatar da cewa idan ɗan Izala ya bunƙasa ya riƙa, sai ya zama ɗan Boko Haram. Ta iya yiwuwa kai ma kana kan hanyar zama haka. Saboda haka, Last Corporal, aƙidar ka ta Izala ita ce aƙidar Boko Haram, kamar yadda Bello Yabo, ɗaya daga cikin jagororin 'yan Izala, ya tabbatar da bakinsa cewa su 'yan Boko Haram 'yan uwanku ne Wahabiyawa. Me Sheikh Bashir zai yi da aƙidar ka ta sunnancin da yake kafurta musulmi irin naku? Allah ya kiyaye. A kai kasuwa. Sheikh Bashir ɗan Shi'a ne a yau da gobe da jibi, kuma a haka zai haɗu da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da 'ya'yan gidansa tsarkaka a ranar gobe kiyama. Ku saurari martani na biyu ga Adamu Soja, yaron Wahabiyawa masu aƙidar Boko Haram, a cikin wannan martani da Maulana Sauti Shi'a Sheikh Bashir Lawal Kano hafizahullah ya kuma mayar masa bisa wasu shubuhohinsa a cikin martaninsa na biyu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله. Ya masoya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, a wannan darasi namu da muka saba yin martani duk lokacin da wani abu ya taso, wata shubuha wacce take bukatan a warware ta. Yau zama ne na musamman. Yau muna ranar Litinin ne, 28 ga watan tara na shekara ta 2020, wanda yake daidai da 10 ga watan Safar na shekarar Musulunci ta 1442. Sati 2 da suka wuce, a irin wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 14 ga wannan wata ɗin dai da muke ciki na tara na wannan shekara ta 2020, wanda ya daidai da 25 ga watan Safar, wa abin nan watan Muharram na Musulunci na wannan shekara ta 1442, mun yi zaman farko. Wannan kuma shi ne zama na biyu, wanda shi ya sha bamban da na farko. Shi kamar martani ne, ma zan kira shi kamar yadda saƙo ne zuwa ga ɗan uwa Malam Adamu Ashaka Las Kofur, in sanar da shi cewa na yi farin ciki da samun saƙonsa da na yi shekaran jiya. Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar wani ɗan uwa mujahidi mai ƙoƙari, shugaban ƙungiyar Takrib, Sheikh Tahir Gurfa daga Bauchi, ya aiko min da saƙo ta zaure na na WhatsApp na martanin da wannan ɗan uwa Malam Adamu Ashaka yi min. To yanayi bai sa na samu dama na bibiye abin ba. Kusan daga jiya ne na samu duba abin da ya faɗa zuwa yau.
Wato jiya zan ce na samu isasshen lokaci, yau kuma na ga cewa akwai wasu shubuhohi da ɗan uwan ya tayar wanda bai kamata mu ƙasa a gwiwa ba sai mun yi ƙoƙarin warware wayannan shubuha ɗin. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sa saƙon mu ya isa zuwa gare shi, kuma ya karɓi saƙon hannu bibbiyu, kuma ya yi maganganu na girma da karramawa, amma ya ɗaga ni fiye da yadda ni nake. Ya ce babban malamin Shi'a, alhali ni ɗaya ne daga cikin almajiran da suka fito daga makarantar Shi'a. Samun malami malinta a duniyar Shi'a takan fara ne daga ishtihadi, in ba Malam Adamu bai sani ba. Mu ɗin nan dukan muna cikin sahun ɗalibai waɗanda muke ƙoƙarin bayyanar da abin da muka fahimta. To a cikin saƙonsa, bayan ya gane saƙon ya kuma yarda da bambancin da ke tsakaninmu da 'yan IMN, da cewa su ƙungiyar IMN wanda suke da matsala da hukuma ba suke matsala shi'anci ba. Akwai wasu 'yan Shi'a wanda ya yi itirafi da cewa lallai gaske ne shi bai fahimci haka ba, wanda zan iya mai uzuri kasantuwan yana daji. Amma in ba haka ba, mutumin da yake garin Gombe, wato jihar Gombe, inda Ashakar da na sani ta Gombe ce, ban sani ba ko akwai wata wanda ba ta Gombe ba. Abin yana da ban mamaki a ce tsawon shekaru akwai ayyukanmu na mu'assasar Rasul Azam wannan jiha, kuma karatuttukanmu ana jin su a ainihin kafafen yaɗa labarai sosai, bambance-bambancen a fili suke. To amma yana da uzuri gaskiya, saboda kusan yaushe suna cikin hali na aiki. To mun gode Allah da ya iya bambancewa, sai dai ya dunkule maganganu waɗanda su ne nake da mulahaza sosai a kansu, na nacewa da cewa 'yan Shi'a lallai akwai masu zagin sahabbai, kuma akwai zagin sahabbai. Sannan ya kiraye ni a ƙarshe zuwa ga da yi mun fatan alheri da fatan insha Allah ba zan bar duniya ba har sai na zama Ahlus Sunna. Duk da cewa ya yi ƙoƙarin kuma ishara cewa da shi'ancin da ɗariƙa da Izala kaman ba su ne musulunci ba, musulunci yana nan, su wayannan kaman wani abu ne da za ka iya cewa in muka yi amfani da bayaninsa wani ƙungiya ne, amma asalin musulunci abin da ke da mahimmanci a karance shi, a fahimce shi da sauransu. Ya yi ƙoƙari sosai a cikin wannan martanin nasa da kuma ƙoƙarin da ya yi da ayoyin da ya ja da yadda ya ce lallai baya kafurta Shi'a, bai faɗi wannan ba. Ni kuma wanda saƙon da ya mahimmantar da ba shi an san shi ne kan abin da muka fahimta a saƙon shi na farko, kan cewa shi a wajen shi 'yan Shi'a ma kafirai ne, saboda me? Suna zagin sahabbai. A wancan karan na yi ƙoƙarin nuna mishi, na kawo mishi wasu masadir da asalin shi'anci daga littattafan Ahlus Sunna ya tabbata. Na kawo mai Jalaluddin Suyuti da ruwayoyin da aka tabbatar daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi ne ma ya sanya sunan Shi'a din. Kuma ina fata malam ɗin zai bincika ya gani shin akwai wata ruwaya wacce ta inganta a duniyar musulmi wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kirayi wata ƙungiya da sunan Ahlus Sunna? Babu. To wannan karan bana son yi magana mai tsawo kamar yadda ne a can, amma duk da haka nan larura zai sa dan shigar da abubuwa, amma na fi son aji wasu bayanai a gurguje. Zan ɗan kawo maganganunsa duk da ya ɗauki wajen minti 21, to amma babu lokaci gaskiya, saboda mafi yawan maganganun ba waɗanda nake buƙatan ba shi ansa a kansu ba ne. Amma tare da haka nan, saboda amana ta darasi, zan so ɗan kawo abubuwan da ya faɗa tun daga farko.
Sunan 'yan Shi'a ne.
Ko kuma in ce wannan maganar martani ne ga wani babban malamin 'yan Shi'a, Sheikh Bashir Lawal Kano. Gaskiya ina so in ɗanyi in ayonin ɗin wa'insu maganganu a game da raddin da malamin 'yan Shi'a yi a kaina. Sheikh Bashir Lawal Kano ya yi raddi, ya mini raddi akan wani maganganu ko kuma wani faɗakarwa da na yi akan 'yan Shi'a. To magana na gaskiya, na ji daɗin raddin da ya, saboda ya yi adalci a maganganun shi, ya min adalci kuma akan raddin da ya yi a kaina. Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Allah dama yana umurtan mu da yin adalci akan duk wani abun da za mu yi. To yin adalci dama ɗabi'a ne ta duk wani musulmin kirki. To ko shakka babu Sheikh Bashir Lawal Kano ya yi adalci akan maganganun da ya kai, kuma na ji daɗin wannan maganganun da ya. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Sheikh Bashir Lawal Kano ya min raddi, sannan kuma ya faɗi dalilin shi na raddi shine saboda ni na kasa bambance tsakanin IMN, that is yan Sheikh Ibrahim Zakzaky, da yan Shi'a. Wannan shine dalilin da ya sami raddi. Dan honestly speaking, duk maganganu da na yi ne akan Ibrahim Zakzaky da yaran shi. To kuma gaskiya, kamar yadda ya faɗa a farko maganin shi, yace min sun min uzuri saboda yana kyautata zaton ban san bambancin IMN da yan Shi'a ba. Kuma wallahi gaskiya ne, ban sani ba. Ina jin labarin IMN, amma ban san abun yadda yake ba har san da ya min bayani. Sheikh Bashir Lawal Kano ya yi adalci ƙwarai da gaske a wurin maganganun shi. Adalcin da yana cewa ya gaskanta duk maganganun da na faɗa. Ya ce maganganun da na faɗa gaskiya ne. Ya gaskanta maganganun da na faɗa. Sannan kuma har yake nuna cewa duk abubuwan da na zargi 'yan Shi'a da shi gaskiya ne. Dama na ce 'yan Shi'a, Sheikh Ibrahim Zakzaky da yaran shi suna da ra'ayi irin na 'yan Boko Haram na rashin yadda da gwamnati da kuma yi wa gwamnatin tawaye. Sannan kuma nuna wannan maganan gaskiya ne. Shi da kanshi ya ce sun zauna da Sheikh Ibrahim Zakzaky, sun ba shi shawarwari a game da irin wannan abun, amma ya ƙi yadda da shawarwarin. Sai dai kuma ya ce 'yan Shi'a baya ɗaya daga cikin ɗabi'an su faɗa da gwamnati da sauransu. To gaskiya bawan Allah nan ya min adalci a cikin maganganun da na faɗa, don daga ƙarshe har yana cewa a yi amfani da maganganun da na faɗa saboda maganganun gaskiya ne, kuma ya nuna ba sa goyon bayan abun.
To, wannan maganar ma da ya ɗan faɗi ta a nan, gaskiyar lamari akwai ɗan mulahaza dangane da maganar da na yi, ko kuma shi kanshi bai fahimce ta ba, akan cewa su Malam Ibrahim Zakzaky sun yi kama da Boko Haram. Ba da wannan itlaƙin ba. Ina magana ne akan cewa asalin koyarwar ta 'yan harka na musulunci suna da identity biyu, daga baya sun zama Shi'a. Albarkacin Shi'an ne ma ya hana su zama 'yan Boko Haram da wannan shakalin, amma asalin koyarwan daga sunnanci ne. Akwai shawahid da zan iya kafa hujja da su wanda ke ƙarfafa cewa irin salo da uslubi da za ka samu ainihin 'yan uwa Ahlus Sunna, misali Malam Ja'far Mahmud Adam, mun yi imani da cewa malamin Malam Muhammad Yusuf ne. A nan markazin shi na Ibn Taimiyya a Maiduguri, shi Muhammad Yusuf kenan, akwai lokacin da a tafsirinsa, kamar yadda ya bayyana da maganganu ma yanzu suna ƙara fitowa, cewa mutanen nan sun samu asalin fikirarsu ne daga irin koyarwar Malam Jafar. A ire-iren wa'azozi na hatta harka ta Malam Zakzaky, ba za ka ji yana amfani da waɗannan usulubobin na ɗaukan doka a hannu irin na su Malam Jafar ba. Tuntuni gaskiyar lamari ba haka ba ne. Kamar yadda ka faɗa cewa mu yi wa kowa adalci, Kasantuwan su Malam Zakzaky da jama'arsa sun zama Shi'a, shi ya sa ma duk abin da ake nayi magana za ka samu sai dai su a kashe su. Bai bayyana suna ɗaukan matakai irin yadda 'yan uwa ahlus sunnan da suka fanɗare suka zama 'yan Boko Haram ba, wanda za ku ji wasu daga cikin maganganun su. Misali, ga magana shi kan shi Malam Ja'far Mahmud Adam, a saurare shi.
Wakiltar mu za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda muka san yana wa addinin Musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa, kowa ne ne, ko yayi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun sai in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar Musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
To, ina tsammanin Malam Adamu Ashaka ka saurari wannan bayani na Malam Ja'far, kuma magana a fili take. Ba za ka samu irin wannan maganar ba a iya sani na. Ban san maganganu na ɗaukan ɗawai ɗaiɗaiku da ba da oda na a kashe mutum wanda kuke ta fama yau a irin wa'annan wa'azozin ne. Sannan yadda da cewa Boko Haram da kuma ba kawai ta Najeriya ba, a'a, ta duniya suna da alaƙa da tafiyar wahabiyanci, wani abu ne sananne. Sun fito fili sun yi ikirari da wannan. Misali, ɗaya daga cikin maganganun da wani da cikin jigajigen malaman Izala a Sokoto, Malam Bello Yabo, lokacin da ya ga ana yawan sukan 'yan Boko Haram, ga abin da ya faɗa wanda ya kamata ka san wannan ɗin.
Abinda sun kace jama'atu ahli sunna lidda awati wal jihadi, jama'a ne na ahli sunna, kaga ƴan uwanmu ne, don mu ahli sunna ne, don ga ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, ku kyamace su, ƴan uwanmu ne ahli sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwan su, mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure, in mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya a yi condemning ɗine ba, a'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi straight. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi
To, malam da kake kira na in zama sunni a ƙarshen rayuwata, to kaji ahli sunna. Wannan shine sunnanci da itirafi cewa sunnancin shi ya haifar da Boko Haram, sunansu daga nan yake. Saboda haka da gaske ne mu ba mu da alaka da irin tafiyar gwagwarmaya kamar yadda ka faɗa, wanda kuma mun yi ƙoƙarin mu bayyanar da wannan cewa shi'anci, saboda shi'anci wani abu ne wanda tun manzon Allah shine asasa shi. Na kawo maka bahasin da ya gabata, manzo ne sallallahu alaihi wa sallam ya asasa shi'anci. Kenan shi'anci wani abu ne da dadde wanda tarihi ya tabbatar da samuwarsa tun kafin a san za a yi mu. Balantana irin Malam Zakzaky ya zama sheke masala shi'a, ba haka bane. Na gode Allah da Allah ta'ala ya sa ka fahimci wannan, da kuma duk wani ɗaya daga cikin hadafin da ya sa ma muka yi wannan zama ɗin na farko don wannan ne, kuma saƙon ya isa. Amma dai ƙoƙari nake yi ka gane cewa alaƙa da Boko Haram ba 'yan shi'a bane ke da wannan alaƙa ɗin, ga masu alaƙa. Hatta wa'annan Malam Zakzaky masu identity biyu suna da ɓangaren su na shi'a, suna kuma da ɓangaren su na gwagwarmaya, wanda ta yiwu sun yi musharaka da su da 'yan Boko Haram kamar yadda na faɗa a can, wanda shi ya sabbaba musu kai ta faɗa da hukuma. Me ya musharakan su shine ƙoƙarin ganin an kawo hukuma da sunan musulunci. Sai dai wasilan isa zuwa ga wannan hukuma ɗin, mutanen Malam Zakzaky sun sha bamban da mutanen 'yan Boko Haram wanda suka fito daga sunnanci. Su suna ƙoƙari su yi amfani da ƙarfi ne har a ƙarshe su hukunta sauran al'umma kamar yadda muke gani suke yi. Ko a wannan makon sun kai hari wa gwamnan Maiduguri, kun ga adadin mutanen da suka kashe. An taɓa samun wannan a tarihin almajiran Malam Zakzaky? Ba a taɓa samu ba, tare da irin adadin mutanen da aka kashe musu a Zaria da duk abin da ya faru wanda ka sani.
Saboda haka adalcin nan da ka faɗa, ni adalci ba kawai saboda suna 'yan Shi'a shikenan sai a kallafa musu abubuwan da ba su yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala yajrimannakum shan'ani qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan kun tsani mutane kada ku ki musu adalci. Ni adalci ba za ka haɗa almajiran Malam Ibrahim Zakzaky da shi kanshi tafiyar shi da Boko Haram ba. Ga waɗanda suke da'awa suke tutiya da cewa su ɗan Boko Haram ne. Kun ji maganin Bello Yabo. Yanzu bari in kawo maka Gera Argungu, wanda tushen ma da ya haifar da Boko Haram na duniya yake itirafi da cewa su mutanen can ne. Ku saurare shi.
Kuna ganin awa babu Maula Umar yanzu suna can suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Suna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru, ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗin nan jira muka yi masu aiko mana rijista, mu yi rijista a kwashe mu ko kasa namu sasan mutum. Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji, wai ana nan ana lalata a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan Alka'ida, ko ana zato akwai su Najeriya. A nan zato ka kai kamu. Kana neman 'yan Alka'ida ganin kake baka san su ba, kamu. 'Yan Alka'ida kake nema mutane Usama bin Laden, 'yan ƙungiyar Maula Umar, kamu. Don haka tun da ka ji mu ne muna cikin su, faqad ma anta
To, Malam Adamu, ina fata ka saurari wannan ɗin. Wayannan Gera Argungu kowa sani suna cikin jigajigan manya-manyan waɗanda su ne manya-manyan shehunan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda kake kira na cewa kana fata ka mutu ba tare da na koma ba. Saboda haka gaskiyar lamari dole a bambance cewa wayannan mutanen almajiran Malam Ibrahim Zakzaky ba wai 'yan Shi'a muna faɗa da su bane. Mu har gobe muna kiran su zuwa ga su ɗabbaka shi'anci. Da sun ɗabbaka shi mi'a bil mi'a da ba ruwansu da wannan rikicin na ƙoƙarin dole sai sun kallafa wa kansu abin da ba su iya ba, abin da Allah bai ɗaura musu ba. Mu a wajenmu muna da imaman Ahlul Baiti, sun isa su zama abu misali wanda shugabancin addini da shugabancin al'umma sun gada ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma tare da haka nan haka suka zauna da mahukunta daban-daban, ba su tilasta wa al'umma cewa dole sai sun bi su an kafa gwamnatin musulunci ba. Fahimtar mu kenan. Amma hatta su ɗan uwanmu almajiran Malam Ibrahim Zakzaky da shi kanshi da tafiyarsa, kamar yadda na faɗa, albarkacin shi'anci ya yi musu saiti. Wallahi da a ce sun saura a irin tafiya ta sunnanci, da yau abin da ya faru a Zariya da ya haifar da bala'in da ya fi na Boko Haram. Albarkacin shi'anci ne. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da, kamar yadda na faɗa, kai kuskure baka san bambancin shi'anci da waɗannan ba. Na gaya maka cewa akwai manya-manyan mutane 'yan siyasa da manya-manyan hafsoshin soja a ƙasar nan waɗanda sun san bambanci. Bari in kawo maka misali da magana ɗaya daga cikin shugabannin al'umma da irin maganarsa akan haka nan. Wane ne wannan?
Ina Bayani don mutane suka kira mutanen El-Zakzaky 'yan Shi'a.
Gwamnan Kaduna.
Shi'a wani reshe ne na addinin Musulunci wanda duka kowa da musulmi ne. Akwai ƙungiyoyin Shi'a kamar a nan Kaduna muna da guda biyu banda ƙungiyar El-Zakzaky. Sauran ƙungiyoyin nan ba su rufe hanya, ba su cewa ba su yarda da shugaban ƙasa ba, ba su cewa su ba ruwansu da Najeriya, wata ƙasa ce suke gani a ƙasarsu, suna bin dokokin Najeriya, ba mu da matsala da su. So ina so kullum in mutane suna magana su Su gane bambanci tsakanin 'yan Shi'a, akwai su da dama suna addininsu, ba wanda ya hana su, kamar yadda akwai 'yan Izala, akwai 'yan ɗariƙa, ba wanda zai hana su yin addininsu. Amma ƙungiyar
To, wannan ɗin ya isa. Aƙalla an bambance tsakanin Shi'anci da ƙungiyar Malam Ibrahim Zakzaky. Wato abin da yake cewa a nan, ƙungiyar Malam Ibrahim Zakzaky akwai 'yan Shi'a, amma ba ta masala Shi'anci. Bari ka ji ƙarshen maganar shi.
Ƙungiyar addini ba ce, domin a ƙungiyar su kan suna faɗa suna da Musulmi, hamma da Kirista, hamma da wanda ba su da addini. Ƙungiyar Zakzaki suna da suna Islamic Movement of Nigeria, wato ƙungiyar Musulunci ta Nigeria, amma ba ƙungiyar Musulunci ba ce, 'yan siyasa ne. El-Zakzaky mulki yake so, ya cire rawani ya zo ya nemi ƙuri'a kamar mu yaƙi. Ana ɓoyewa bayan addini ana cewa Islamic Movement. So ina so ku riƙa bincikawa, a tambaye su ba su da Kirista a cikin ƙungiyarsu, za su gaya muku suna da Kirista. To ya za a yi a ce wannan ƙungiya ta Musulunci ce? So 'yan Shi'a daban, mutanen El-Zakzaky daban. Kila wasu cikin mutanen El-Zakzaky 'yan Shi'a ne, amma ba na son a riƙa ɗauka kamar gwamnatin jihar Kaduna ko gwamnatin Najeriya tana da matsala da 'yan Shi'a, don babu matsala da su. Ba wanda a Najeriya aka hana shi addininsa, kuma babu wanda aka ce ma sai ya yi addini. In ma ka fito ka ce ma baka yarda akwai Allah ba, kana da dama ka zauna a Najeriya kai abin da kake so. Amma haka bai baka dama ka ce kai baka yarda shugaba Buhari shine shugaban Najeriya ba, baka yarda da tsarin mulkin Najeriya ba, ba za ka yi katin zaɓe ba, ba za ka jefa ƙuri'a ba domin tsarin mulkin Najeriya na kafirci ne, ba za ka bi dokan Najeriya ba. Kuma ku rufe hanya, a hana mutane sakewa, a je makarantu a kwana, idan suna wani taron su su ce ba wanda zai wuce. Akwai gwamnan jihar Kaduna da ya je Gyalle su, unguwan da El-Zakzaky ke, suka ce sai ya sauka, ba zai wuce ba sai ya sauka a ƙasa ya taka. To haka suke, sun shekara 30 da wani abu suna karya doka a ƙasar nan, suna abin da suka ga dama, ba wanda ya maganin su. Sai da suka je suka rufe hanya, suka ce hafsan hafsoshi na sojojin Najeriya gaba ɗaya ba zai wuce ba. Hanyar nan ba su suka gina ta ba, hanyar gwamnati ce. Gwamnatin nan sun ce ba su yarda da ita ba, gwamnatin Iran suka yarda da. Shugaban ƙasar nan ba su ce sun yarda da shi ba. Ni da nike gwamnan Kaduna sun ce ni ba gwamna ba ne. Suna da gwamnan su, kowane jiha a Najeriya suna da nasu gwamnan, suna da local government chairman ɗinsu. Ba su yarda da wani tsari na mulkin Najeriya ba. To wane gwamnati ne za ta zauna da tana kallon irin wayannan mutane ba ta ɗauki matakai ba? Gwamnatocin baya sun bar su suna abin da suka ga dama, sun yi ƙarfi, sun ɗauka cewa sun fi ƙarfin kowa. Mu ba za mu yarda da wannan ba. Da suka tono sojoji, sojoji suka kai musu farmaki, an kashe mutane wurin 300 da wani abu. Mu ne, gwamnati ne ta ɗauki nauyin binne su da yi musu sallah da sauransu. Kuma shi El-Zakzaky muka sojoji suka kama shi, aka riƙe shi. Mun yi wurin shekara 2 kenan muna binciken tarihin abubuwan da ya yi shekara da shekaru. An gama bincike kuma mun gurfanar da shi gaban kotu a nan Kaduna, kuma ana nan ana tuhumar shi. Saboda haka riƙe shi da
To, a taƙaice dai wannan ya wadatar. Ina fata malam ya zuwa yanzu zai zama ka fahimci saƙon da muke son mu isar. ‘Yan uwa, a ci gaba da sauraron malam abin nan.
Tsakanin IMN, that is 'yan Sheikh Ibrahim Zakzaky, da 'yan Shi'a. Wannan shine dalilin da ya sami raddi. Dan honestly speaking, duk maganganu da na yi ne akan Ibrahim Zakzaky da yaran shi. To kuma gaskiya, kamar yadda ya faɗa a farko maganin shi, ya ce min sun min uzuri saboda yana kyautata zaton ban san bambancin IMN da 'yan Shi'a ba. Kuma wallahi gaskiya ne, ban sani ba. Ina jin labarin IMN, Amma ban san abun yanda yake ba har san da ya min bayani. Sheikh Bashir Lawal Kano ya yi adalci ƙwarai da gaske a wurin maganganun shi. Adalcin da yana cewa ya gaskanta duk maganganun da na faɗa, ya ce maganganun da na faɗa gaskiya ne, ya gaskanta maganganun da na faɗa. Sannan kuma har yake nuna cewa duk abubuwan da na zargi 'yan Shi'a da shi gaskiya ne. Dama na ce 'yan Shi'a, Sheikh Ibrahim Zakzaky da yaran shi suna da ra'ayi irin na 'yan Boko Haram na rashin yadda da gwamnati da kuma yi wa gwamnatin tawaye. Sannan kuma nuna wannan maganan gaskiya ne. Shi da kanshi ya ce sun zauna da Sheikh Ibrahim Zakzaky, sun ba shi shawarwari a game da irin wannan abun, amma ya ƙi yadda da shawarwarin. Sai dai kuma ya ce 'yan Shi'a baya ɗaya daga cikin ɗabi'an su faɗa da gwamnati da sauransu. To gaskiya bawan Allah nan ya min adalci a cikin maganganun da na faɗa, don daga ƙarshe har yana cewa a yi amfani da maganganun da na faɗa saboda maganganun gaskiya ne. Kuma ya nuna ba sa goyon bayan abin da Sheikh Ibrahim Zakzaky ya na fito na fito da gwamnati da tarewa Chief of Army Staff hanya da ya ce kwata-kwata ba sa goyon bayan shi akan wannan. A cikin Suratul Nisa Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ko inda kuka yi imani, adi'ullah, ku yi Allah biyayya, wa adi'ur rasul salsu. Ina ba su haƙuri, in har El-Zakzaky ba dan Shi'a ba ne ko kuma baya daga cikin ku kamar yadda kuka faɗa, to ku yi haƙuri akan maganganun da na faɗa. Ne duk abubuwan da na faɗa na faɗa ne a game da abubuwan da El-Zakzaky suke, kuma ban san akwai bambanci tsakanin IMN da Shi'a ba. Ni maganganun da ne ina ne da IMN, ba 'yan Shi'a ba. Wannan shine magana na gaskiya. Sannan Sheikh Bashir ya ce su 'yan Shi'a ba sa zagin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce ba ɗaya daga cikin addinin Shi'a zagin sabon Annabi, haka ya faɗa. To ni kuma na yi amfani da kunne na ji Sheikh Ibrahim Zakzaky ya zagi sabon Annabi. Sannan kuma Malam Bashir ya faɗi wasu maganganu da na yadda da wayansu, amma akwai maganganun da ban yadda da shi a cikin maganganun da ya faɗa ba. Maganganun ne da shi ne ya karanto hadisai da dama yana nuna falala na Sayyidina Aliyu da mu'ujizozin shi. To ni kuma yana tunanin ba wani musulmin kirki wanda bai yadda da duk abin da zaka faɗa akan Sayyidina Aliyu ba. Duk wani musulmi ya yadda, kuma ni ma na yadda, saboda ka karanto hadisai da dama. Wayansu hadisan na san su, wayansu kuma gaskiya ban san su ba. To hadisan da ban sani ba, ba zan iya yin inkari akan su ba. Sannan kuma malam ya karanto wayansu hadisai, ya yi amfani da aya ta 36 a surar Ahzab, ayan da Allah yake cewa bai halatta ga duk wani mumini ko mumina ba su juya umarnin Allah da Annabi baya, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin. Malam Bashir ya amfani da ayan yake nuna sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba dukansu ba ne suka ga Annabi biyayya, akwai wa'inda suka juya ba. A cikin wa'inda suka juya mar ba yake nuna kamar akwai Sayyidina Abubakar a ciki. Shi yasa ko da wa'incan hadisan da ya karanta wanda ni ban san su ba, ya nuna Sayyidina Abubakar da Annabi kaman sai na Abubakar ya juya Annabi baya ko wani abu da sauransu. Wa'innan maganganun gaskiya su ne maganganun da ni ban yadda da su ba. Aya kwa ɗaya surar Tauba ta warware wannan matsalan. Aya ta 40, Allah ya ce in tansuruhu, Allah ya ce idan har kun yi ku taimake shi, waye? Annabi Muhammadu. Saboda ha'un ɗin nan ishara ne zuwa ana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah ya ce faqad nasarahu Allah, Allah ya riga ya taimake shi. Is akhrajahu allazina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi daga garin Makka, saniya sunaini, Allah ya ce su biyu, shi da waye? Saniya sunaini. Sai Allah ya ce saniya sunaini, Allah ya ce is huma fil gari, lokacin da suka shiga wani kogo, isi ya kulu li sahibihi, sai shi Annabi yake magana da waye? Sahibi yake magana da aminin shi, da abokin shi, da sahabin shi. Waye ne wannan sahabin nashi? Idan ka duba Jami'ul Bayan, shine tafsiri na farko a duniya, ko Fathul Kabir ko Ibnu, duk wani tafsir da ka je ka duba a duniya, zaka ga lokacin da Annabi ya kore shi daga Makka, da Allah ya saukar da ayan nan take magana akan koransu da suka shiga cikin kogo, duk malamin tafsiri na duniya sun tafi akan Sayyiduna Abubakar ne. Kuma akwai hadisi da yawa da suka nuna Sayyiduna Abubakar ne.
Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi babu ayan da ta yi magana akan Sayyidina Ali, ban ce bai da daraja ba, amma wannan ayan akan Sayyidina Abubakar take magana. Kuma duk sabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banda Zaid wanda Allah ya ambace a suratul Ahzab, babu sabin da Allah ya kira sunan shi a Qur'ani. Amma wannan ayan karara babu sunan Sayyidina Abubakar, amma tana magana ne akan Sayyidina Abubakar. Annabi Sayyidina Abubakar shine mutum na farko da ya fara karɓar musulunci, ba wai a yara ba, a matasa. Eh, an ji a yara Ali, amma a matasa Sayyidina Abubakar shine mutum da farko da ya fara karɓar musulunci, kuma Annabi bai da wani abokin da ya fi shi. Shi yasa ko a wannan ayan duk hijiran da zai ko yaƙin da zai komai da zai ya faru, mutumin da yake fara gawa shine Sayyidina Abubakar. Shi yasa al'ashara al-mubashir bil janna da na irga Sayyidina Abubakar a ciki. Amma malam ya karanto in su hadisi, ni ban san hadisan ba, yana nuna kamar Sayyidina Abubakar bai da daraja da sauransu. To ni wa'annan shine maganganun da ba zan iya yarda da shi ba. Amma duk maganganun da Malam Bashir Lawal Kano ya a game da Sayyidina Ali da sauransu, duk mun yarda da su. Wannan shine. Sannan magana na biyu a game da sahibin sahabbai, wannan ni shawaran da nake so na ba duk wani dan Shi'a, idan kuna ga a cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk abubuwan da kuke zargin su, in ma har da gaske haka ne, to ai ina ga ba zagin su ba ne mafita. Akwai mutane da sun saba Allah, ku duba Fir'auna, ku duba Hamana, ku duba Karuna, ga waɗanda sun yi kafirci, ga abinda kuke zargin su inda gaske ne, ku bar su da Allah mana. Me na zagin su, me na ku a ciki?
To mun ji ya zuwa yanzu malam ya ƙoƙari ya faɗi mawaƙif ɗin shi inda muka sha bamban a ɓangaren da bai fahimta ba na wasu jawabai da na yi. Na farko, shi a ganin shi Sayyidina Abubakar yana gaba da Imam Ali saboda ayar da ya kawo ta Suratul Tauba, wannan aya ta 40, wacce ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru thani ithnain iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Anan ya tsaya. To mu a wajen mu wannan aya din ma da Allah subhanahu wataala malaman ahli sunna suke ta ƙoƙarin fassararta da jingina ta akan falalar Sayyidina Abubakar, kuma lallai da gaske ne Allah ya magana, ai tana da farko. Ta fara ne a wannan fakara din ana magana da muminai ne tun daga aya ta 38. Allah subhanahu wata'ala ga shi a suratul Tauba, Allah subhanahu wata'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibkum 'azaban aliman ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. Sannan Allah ta'ala ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru thani ithnain iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لن تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Bari mu ji tafsirin wannan ayoyin a jere mana. Nan ka ce dan me ka ba mu shawara, ba magana ba zagi muke ba. Zan tabbatar maka suwa yake zagin, duk da na kawo maka ka gani kai kaman baka ji ba. Kan wanda ya asasa zagi a cikin sahabbai shine Muawiya. Kuma na kawo maka yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya magana akan haramta zagin, akan waye sauka, gashi na asahin Muslim na kawo maka wa'annan, duk baka yi ishara ba. Ka na ce akan cewa yan Shi'a suna zagin sahabbai, wanda shine dalilin da yasa nake maka wannan ta'aqibi din, nake ganin a'a wannan shubahan har yanzu kana nan akan ta, kan cewa dole sai ka ɗaura mu akan abin da malaman ku na Wahabiyawa suke ɗaura ku akan cewa lalle muna zagin sahabbai. Idan da babu yan Shi'a yau akwai mu, muna da haƙƙi mu bayyana aƙidan mu. Wannan ayan da kuke ta kafa hujja da ita an kawar da ita daga siyakinta ne. Me Allah subhanahu wata'ala yake cewa Ya ayyuhallazina amanu, su waye wa'annan da Allah yake kira amanu a zamanin annabi? Su ake cewa sahabbai. Allah ta'ala yake cewa malakun iza qila lakum, wannan ne kace kan mu faɗa. In ba mu faɗa mun gane sahabi mumini mukhlisi wanda ya da'a ba, a wajen wa za mu karɓi addini? Kuna tsammanin bayanin binciken tarihi da bincika wanda ya zauna da annabi zama na kirki, zama na gaskiya, don mu rabe shi da bara gurbi, muna yi ne kawai don jin daɗi? A saboda sahabbai su ne wasiɗa, ta hanyar su ne za mu isa zuwa ga hukuncin annabi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. Sai zamana sahabbai da yawa, musamman irin su Anas bin Malik, ya zo a cikin Sahih Buhari cewa an yi magana da shi akan sallah, yake cewa mutane sun canza wannan sallah din. La ajidu mimma adraktu illa hadhihi salat faqad bayya'tum ma bayya'tum fiha. Yace duk ba abin da nake samu wanda ban ga an canza shi daga yanda yake ba sai wannan sallan, to ita ma sallan kun canza abin da kuka canza a ciki. Kuma annabi ya ce mu yanda muka gani. Su waye za su kai to mana sahabbai? An caccanza hukunce hukunce wanda shi ya haifar da wayannan masabobin. A nan gurin Allah da muminai da sahabbai yake magana, yake ambatan su. Ba mu da alaka da wayannan in ba wasila na isa zuwa ga addini ba. In ba haka ba, ba mu da matsala da wani. Idan kai za ka yi alkafira ka karɓi addinin ka wajen kowa da kowa, sannan an je lahira ta bayyana wannan da ka sa shi a gaba kake karɓan hukuncin addini ta hanyarsa yana da alaka da Allah ko ya canza bayan annabi. Ga hadisai nan na tabbatar maka, na kawo maka a Buhari, waɗanda ke nuna wasu sahabban 'yan wuta ne. Na karanta, ka bincika, ka tambayi malamai. Duk a darasin da ya gabata na kawo wa'annan. Manzo sallallahu alaihi wasallam nan Allah ta'ala yake cewa ya ku inda kuka yi imani, malakun idza qila lakum faru. Ya ku inda kai soja ne. Allah yana magana da sahabbai cewa annabi ga makiyacin sun taso suna son su rusa daularsa. Allah yake magana ya ce ma lakum, me ya same ku ne? Idza qila lakum furu, an ce ku fito gaba ɗayan ku a tafi fagen fama. In firu fi sabilillah, ku taho a yaƙi saboda Allah. Saqaltum ila al-ard, sai ku yi nauyi ku ki tafiya, ku zauna a bayan ƙasa, ku ki fita. Annabi Qur'ani zai masa habbai ƙarya ne? Annabi ke horon su cewa su fito a je yaƙi suka ƙi. Araditum bil hayatid dunya, Allah yake gaya wa sahabbai yake cewa shin kun yadda da rayuwar duniya ne? Min al-akhirah, daga lahira kuka zaɓe ta, kuka ƙi taimakawa addini. Fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Allah yake faɗakar da su cewa ba wani abu ba ne in an kyasta rayuwar duniya da ta lahira sai ɗan kaɗan. Komin daɗin da ka samu a duniya kaɗan ne in an kyasta shi da na lahira. To shine fa Allah ta'ala ce illa tanfiru, in kuka ƙi ku fita yaƙi tare da annabi, yu'azzibukum azaban aliman, Allah zai muku azaba mai raɗaɗi. Wa yastabdil qauman ghayrakum, sannan Allah ya canza wasu jama'a ba ku ba, ya kawo wasu waɗanda za su yi wa addini aiki ba ku ba. Wala tadurruhu shay'a, kuma ku ba za ku cutar da Allah da komai ba. Duk wannan kada mu karanta waɗannan ayoyin mu yi shiru. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wannan shi kuke cewa zagin sahabbai. Wannan bayanin da binciko su waye waɗannan mutanen da suka kiwa Allah da'a, suka kiwa annabi da'a, shine laifin da muke yi mu 'yan shi'a. To a lokacin da Allah ya faɗi nan ne fa sai ke cewa illa tansuruhu, in har kun ki ku ba ku taimaki annabi ba, to sai Allah ya komar da ribas baya. Lokacin da manzo zai yi hijira, lokacin da mushrikan Makka suka kori annabi, ba suka kore su su biyu ba. Ka kalli bayanin ayar da kyau, ka kalla da kyau, ba abinda daga bayan mahukunta suka canza ba malam.
Muna bin Ahlul Baiti ne, zuri'an manzon Allah, a wajen su muke ɗaukan hukunce-hukunce. Ga fassarar ta hakika kuma a koma lafazin Qur'ani, duk mai jin Larabci zai ga wannan fassarar ita ce daidai. Illa tansuruhu, in ba ku taimake shi ba, waye damirin hu ɗin nan? Kowa ya san manzon Allah ne. Allah ta'ala ce faqad nasarahu Allah, saboda can ana magana ne kan taimakawa annabi a yaki. To in kun ki yayi ta horo su yi, in ba ku yi ba, to faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru. Ai Allah ya taimake shi iz akhrajahu, ba a ce iz akhrajahu ma ba. Lokacin da kafirai suka fitar da shi, ba a ce suka fitar da su biyu ba, tare da ana magana da mutane biyu, amma sai Allah ta'ala ya magana da annabi shi kaɗai. Iz akhrajahu allazina kafaru, lokacin da waɗanda suka kafirta suka fitar da annabi. Sani isnain, annabin shine na biyun guda biyun nan, tare da su biyu ne, amma Allah bai ce su biyu aka fitarwa, sai Allah ya magana ya kawo na biyu saboda ya ishara zuwa ga cewa akwai wani mutum da ya zama tare da annabi, amma annabi aka fitar. Iz huma fil ghar, wa'annan na biyun da shi da wancan mutumin suna cikin kogo. Iz yaqulu li sahibihi, a lokacin da yake cewa abokinsa na tafiya, la tahzan. Wannan ma maganar na sha faɗinta, wanda kowa ya sani, tarihi yana nuna mana cewa kafafuwan Sayyidina Abubakar yana tsoro lokacin da suka zo bakin kogo, kafin Allah ta'ala ya turo gizo-gizo ya yi yana, kuma aka sa kuciya ta zo ta yi kwai, ta yi kwanci a kai, don Allah ya kora su suka leƙa, ya dinga cewa da sun leƙa za su gan mu. A firgice yake, a tsorace. Allah ta'ala ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan, sai ke cewa abokinsa ka kai bakin ciki, bai ce mishi la takhaf ba. Wannan ta'birin yana da muhimmanci a bincike, me yasa Allah bai amfani da kalmar la takhaf ba, alhali mawqi'in na tsoro ne, ba mawqifi na bakin ciki ba ne. Allah ta'ala ya ce shi manzo yana ga abokin tafiyar shi la tahzan inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu, ba a ce alaihi ma ba, sai Allah ya saukar da sakinarsa alaihi akan manzo. Sai aka koma aka ƙyale wannan nabiyin abokin tafiyarsa. Wallahi wannan ayar ba ta magana akan falalar Sayyidina Abubakar, saboda Allah ya saba sanya sakina akan annabi da kuma muminai. Za mu gani ayar da take baya, aya ta 26, haka Allah yi a yaƙin Hunain. Amma a nan gurin sai Allah ta'ala ya ce ne, Allah ta'ala wa anzalallahu sakinatahu alaihi, ba a ce alaihi ma ba. Allah ya saukar da sakinarsa akan manzon Allah, wa ayyadahu, ya kuma ƙarfafa manzon Allah bi junudin, da wasu runduna, lan tarauha, ba ku taɓa ganin wa'annan rundunan ba. Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi al-ulya. Allah ya sanya kalmar kafirai ta zama kaskantacciya, ita ce a ƙasa, karman Allah ta zama ita ce madaukakiya. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwaye ne mai hikima. Me yasa na ce wannan ayar matsala ce ma? Malaman sunna sun daɗe suna ta ƙoƙarin su kafe akan cewa wai falala take nuna na Sayyidina Abubakar. Muka ce a malam, wallahi ba falala ba ne, ba falala bace. Me yasa? Yaƙin Hunain yaƙi ne wanda aka yi lokacin da aka yi fatahu Makka. Annabi bai farkon yaƙin musuluncin da aka zo da rundunar sahabbai mutum 12,000. Allah ta'ala yake kawo misali a suratul Tauba ɗin, koma baya tun daga aya ta 25, Allah ta'ala ke cewa laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain. Hakika Allah ya taimaka muku, ya ba ku nasara a gurare da dama, amma kuma yawma Hunain, lokacin yaƙin Hunain, Iz a'jabatkum kasratukum, a lokacin saboda yawan da sahabbai suka ga suna da shi, sai suka ji ijab da jiji da kai da jin isa, saboda suna da yawa. Falan tuguni an kun shay'a, sai wannan yawan bai wadatar da ku da komai ba. Wa baqat alaikumul ardu bima rahubat, ƙasar ta takure muku duk da faɗinta da yalwarta. A lokacin sahabbai suka gudu suka ban ma'aiki. Summa wallaitum mudbirin, Allah yake faɗin wannan, kuka gudu. Kai ka san hukunci a matsayinka na soja, na lokacin da soja ya gudu ya bar kwamandansa ya juya baya, manzan Allah ne kwamanda, sahabbai suka bada baya, suka firgita saboda girman yawansu da jiji da kai da Allah ya jarabe su, sai suka juya suka bar annabi. Babban laifi ne a musulunci, gudu a wajen yaƙi kafirci ne. Amma Allah saboda ya san mafi yawan wa'annan da suka gudu duk suna da imani, tsorata ne, sai Allah ta'ala ya ce sun mawallaitun mudbirin, kuka gudu. Tare da haka sai Allah ta'ala ya ce summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi. Kun ga mahallin shahid? Sai Allah ya saukar da sakinarsa ala rasulihi akan manzansa, wa alal mu'minin, kuma ya saukar akan mu'minai. Amma a can gurin Allah subhanahu wa ta'ala wa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam taraha, ba a ce alaihi ma ba. Wannan bahasi ne mai zurfi na ilimi. A nan Allah ta'ala ya ce wa alal mu'minin wa anzala junudan lan tarawha, Allah ya saukar da rundunar da ba ku gani ba. Wa azaba allazina kafaru wa zalika jazaa'ul kafirin, Allah ya azaba wa waɗanda suka kafirta, wannan shine sakamakon kafirai. Kenan maganar da muke yi nan, ka ce Allah subhanahu ta'ala ya saukar da aya akan Sayyidina Abubakar, amma ba a saukar da aya akan wa Imam Ali ba. A amana, a amana. Gaskiyar lamari, Malam Adamu Asha, kana bukatan ka yi haƙuri akan bahasi na ilimi, in dai tattaunawa da malaman Shi'a ne ko da almajirai irinmu in Shi'a, har sai ka yi ritaya ka koma makaranta ka ɗauki shekaru. Da irin wannan kiyasin naka da jawo ayoyi da ka da fassara su yadda kake ji, ba da haka ake bayanin Alkur'ani ba. Idan ayoyin Ƙur'ani ba su sauka akan Imamu Ali ba, kan wa suka sauka? Ka je ka koma tafsirai. A nan gurin mu a bincikenmu da muke yi, abin da ya mai da mu ai da asalin musulmi ne, iyayen musulmi ne, yan Malikiya ne, ni mahaifi na ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma daga Tijjaniyan nan a gidanmu ni kaɗai na fita na Izala. Ina cikin farko-farkon yara matasa na Izala, wanda Izala ita ce ta kora ni shi'anci ta hanyar yin ƙazafi da sharri da ƙage da ake wa 'yan Shi'a cewa ba su yadda da Alƙur'ani ba, sun ce mala'ika Jibril ya yi kuskure. Irin wannan sharrin da aka dinga yi wa 'yan Shi'a tun farko, wallahi shi ya sa muka bincika har a ƙarshe muka zama Shi'a. Kai ma kana buƙatar yin bincike, kana buƙata ka yi bincike. Ayoyin da suka sauka kan Imam Ali ba su da iyaka. Ayatul tathhir kan wa ta sauka? Ashabul kisa, innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathhira. Duka malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa akan ashabul kisa ne manzo da Imam Ali da Fatima da Hassan da Husaini, akan sunan ayin ta sauka. Sannan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan abin da ya shafi waqifuhum innahum mas'ulun, akan Ahlul Bait ne, yana da alaka da Imam Ali da saƙo. Idan ka je ka duba littafin Sawa'iqul Muhriqa fi Raddi ala Ahli al-Bid'ah wa Zandiqa, za ga wannan bayanin. Ba lokaci yanzu da zan tsaya faɗaɗa jawo littattafai, amma a gurguje, Waƙidi lokacin da ya kawo wannan aya ɗin a cikin jerin ayoyin da Haitami a cikin Sawa'iqul Muhriqa ya kawo, wanda suke magana, wanda duk malaman Ahlus Sunna ne suke magana akan wa, akan Ahlul Baiti, Yake cewa wannan aya din me yasa Allah ya ce waqifuhum? Abu da ƙarshe ne, lokacin hisabi, lokacin da mutane suka wuce gurare da dama, sai mala'iku sun kai dab da inda za a ƙetare a tafkin annabi, sai Allah ta'ala ya ce waqifuhum, ku tsayar da su, innahum mas'ulun, za a tambaye su. Kan me za a tambaye su? Kan ayan nan da Allah ya ce summa latus'alunna yawma idhin anin na'im, sannan lalle za a tambaye ku a wannan rana anin an-na'im. Me ma'anan an-na'im? Dukkan ni'imomi. Saboda malamai na ilimin usuli suke cewa sigatul jam al-jam'ul Muhalla bil alif wal lam yufidul umum. Kalman an-na'im jam'i ne na ni'ima, ni'ima mufradi, ni'matani musanna, an-na'im jam'i. To jam'i idan aka sanya mishi alifun da lamun yana ifadan gamayya. Summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. To me wannan an-na'im din da za a tambaye ku ranar alkiyama? Ita ce ayar da ta sauka a ranar Gadir, bayan ayar farko da manzo sallallahu alaihi wa sallam Allah ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzo, ka isar da abin da Allah ya saukar maka daga wajen Ubangijinka. In baka aikata ba to baka isar da saƙonka ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Wani saƙo ne a Gadir Khum wannan ya faru lokacin da annabi yake dawowa daga hajjin shi na ban kwana. Nan take manzon Allah ya tsaya cak ya hori mutane. Wannan har Albani duk littattafai silsila a hadisi sahiha ina kawo maka malamai na ilimi waɗanda ba coge suke yi suna amfani da siyasar addini don su ruɗa mutane ba, wanda wannan zai daina aiki ba da daɗewa ba. In dai mutum lahirar shi yake kallo ya tsaya yana bincike, wallahi wannan zai daina aiki coge. Saboda yanzu matasa suna karatu, za su shiga littattafai, ga littattafan nan a wayan mutum da an yi magana za ka danna shamila yanzu ka gani. A nan take manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ayarin da suka yi gaba su tsaya su dawo, wa'anda ba su ƙaraso ba a jira su su ƙaraso. Aka tsaya a nan annabi ya wannan dogon huɗuban wanda ya faɗi Imamu Ali cewa saƙo ya zo cewa in isar. Menene saƙon? Man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu Allahumma wali man wala, har zuwa ƙarshe. Annabi yana gama isar da wannan saƙon sai Allah subhanahu ta'ala ya saukar al yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Daga lokacin yau kam wa'anda suka kafurta sun fidda ƙauna daga cewa za su iya rusa addininku. Dan haka fala takhshawhum wakhshawun, kar ku ji tsoron su, ku dai ku ji tsoro na. Al yau akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, a yau ne na cika muku wannan ni'imar tawa wanda Allah ya ce summa latus'alunna yawma idhin anin na'im, za a tambaye ku a wannan rana anin na'im. Yau na cika muku mecece ni'iman? Ni'imar wilaya. Waqidi ya fitar a cikin Sawa'iqul Muhriqa yake cewa me yasa Allah ta'ala ya ce waqifuhum indahum mas'ulun, ku tsayar da su za a tambaye su. Yace li anna Allah amara nabiyahu, saboda Allah subhanahu wata'ala ya hore annabinsa an yuballiga al-khalqa, ya sanar da dukkan halitta, annahu la yas'aluhum ala tablighi risalati ajran illa al-mawaddata fil qurba, cewa ba zai roƙe su wani lada akan isar da saƙon Allah ba sai ƙauna da soyayya ga ma'abuta kusanci. Sai yus'alun, yace to za a tambayi al'umma hal waluhum haqqal muwalat, shin sun yi ƙaulaya da ƙaunar da biyayya ga iyalan gidan annabi jan da ya dace, am adauha wa ahmaluha, ko sun wasa da wannan sun jifa da ita, fatakunu alaihimul mutalaba wa tabi'a, Allah ya kama su akan haka nan. Ka ce ayoyi ba su sauka akan Ahlul Bait ko kan Imam Ali ba.
A'a, za ka iya faɗin gwaninka, amma abin da nake tabbatar maka a kan wannan mawkifin da Sayyidina Abubakar suka fita, ai akwai aya da ta gabaci wannan. Wa minan nas man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin mutane akwai wanda ya sadaukar da kansa saboda yarda Allah, neman yarda Allah. Waye wannan? Akan wa wannan ayat ta sauka? Kan Imam Ali. A kwanciyar da yi lokacin da manzon Allah zai yi hijira. Me yasa malaman ahli sunna ba su adalci? Kashe annabi za a yi, an zagaye gidan shi, an kawo matasa wakilai daga kowane ɓangare na kabilun Qurayshawa, sun kewaye gidan. Manzo ya sami Imamu Ali ya ce mishi, to ga wahayi ya zo cewa lalle in fita, kuma in ba a samu wani ya kwanta akan gadona ba, an san sahara ba gida kusa, kafin a ce kwabo mutanen nan suka tabbatar ba mutum, to za su fiyo baya kuma za su cin ne, kuma hadafin kisa ne. Imamu Ali ya fahimci saƙon annabi, ya ce idan na kwanta akan gadonka, aw taslam ya Rasulallah, in har na kwanta akan gadonka za ka tsira ya ma'aikin Allah? Ya ce bala, zan tsira. Ya ce idan wallahi la ubali waqa al mautu alayya aw waqa'tu ala al maut. Ya ce wallahi ban damu ba, mutuwa ce ta riske ni ko ni na auka wa mutuwa, ban damu ba, matuƙar za ka tsira ya Rasulallah. Abinda Imamu Ali ya gaya wa manzo kenan. A tare da wannan din ya kwanta kan shi tsaye, suna jefa kuwa su tabbatar akwai mutum a kan gado. Imamu Ali ya rufa da mahaifin manzon Allah yana ta motsi, suka tabbatar akwai shi. Sai dab da asalatu suka yi diran mikiya cikin ɗakin, suna janye mayafi, sai suka ga ashe Imamu Ali ne. Akwai takifan da tafi wannan, amma bai tsira ba. Amma ga wani can a kogo tare da annabi, amma a firgice, shi nan shi kaɗai tsakiyar arna bai tsorata ba. Amma ba a faɗin wannan a matsayin falala sai wancan da yake tare da shi a firgice, wanda Allah ya ƙyale shi bai saukan mai da sakina bai saukarwa da manzo ya ƙyale shi. Aka ci gaba aka yi kaman ba sayyidina Abubakar. Illa tansuru faqad nasarahu, haka Allah ya ce nasarahu Allah iz akhrajahu, da shi ake annabi. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu, sai aka ce alaihi wa ayyadahu. Dan wasu malaman jahilai sukan yi magana su ce ai annabi baya buƙata a saukan mai da sakina saboda shi bai tsorata ba, sayyidina Abubakar ake nufi. To wa ayyadahu fa, shi ma sayyidina Abubakar aka ƙarfafa aka yi watsi da annabi? Ba haka ba ne, son zuciya ne wannan fassara. Wallahi in aka bi diddigin fassaran wannan baya nuna wani manƙaba da kuka ga an ɗaura al'umma a kai. Sayyidina Abubakar baya da wata falala da ta fita Imam Ali. Na kawo maka shi kanshi sayyidina Abubakar shi yake faɗi, ka je ka duba littafin Sawa'iqul Muhriqa ka tambaya na Ibn Hajar na Ahlus Sunna ne. Shi yake cewa la yajuzu ahadun sirata, sayyidina Abubakar yake faɗin wannan, illa man kataba alaihi Ali yun jawaza, ba wani wanda zai ƙetare siraɗi sai wanda Imam Ali ya rubuta mishi ƙetare siraɗi. Babu, babu. Wannan littafin da ke hannuna na 'yan Tijjaniya ne, sunan shi Al-Irshadatir Rabbaniya bil Futuhatil Ilahiyya li Sayyidi Abil Abbas Ahmad Tijani ala matn al-Hamziya li Abi Abdullah al-Busiri. 'Yan Tijjaniya ba 'yan Shi'a bane. Idan ka je wannan littafin shafi na 121, kamar yadda yake a hannuna 121, za ka ga maganganun da Shehu Tijjani ya fitar da ya zo yana magana a kan wa, a kan Ahlul Bait, a baitin nan na waƙa, wa bi raihanatayn tibihuma mink allazi awda'atuhuma az-zahra'u. Yana magana akan iyalan annabi. Wannan ba dan shi'a bane, shi yasa mafi yawan wahabiya suke kafurta yan ɗariƙu.
Saboda irin wannan aƙidar na ƙaunar iyalan Annabi da aka cire ma mutane, ake ƙoƙarin ɗaura wasu a nuna fifikonsu a kai. Yake cewa sun maƙala, sai malam ya ce wa zaharat karamatun, wasu karamomi sun bayyana bi wujudin raihanatain, da bayyanar furanni guda biyu, wa humal Hasan wal Husain radiyallahu anhuma, su ne Hassan da Husaini. Yushiru ila qawli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ishara yake zuwa ga faɗin Annabi wanda Buhari ya fitar, huma raihanataya min ad-dunya, Hassan da Husaini su ne furanni na a duniya. War raihan ma'lum, ya ce raihan sanannen abu ne. Wa hiya al-azharu allati laha rawa'ihu zakiyatun atariya, su ne furannin da ke da ƙanshi mai daɗi. Qala, ya ce malam ya ce tibuhuma mink, ƙanshin su daga gare ka ne, saboda in Hassan da Husaini suka wuce akan ji suna ƙanshi. Ya ce ya'ani hadhihi ra'ihatul atariyya allati tushammu minhuma, wannan ƙanshin da in Hassan da Husaini za su wuce ake ji daga gare su, innama hiya minka bizat ya Rasulullah, wannan ƙanshin asalin shi daga wajenka ne, la bi shugul, ba sa turare suka yi ba, ba a shagalta shi da wani abu. Yace yushiru bi haza, ya ce to da wannan wata ishara yake malam yake yi Abu Abdullahi al-Busiri ila qaulihi sallallahu alaihi wa alihi, ba littafin shi nake karantawa ba malam, zuwa ga faɗin manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuntu wa Ali, na kasance ni da Ali, nuraini baina yadillahi ta'ala, wani haske ne guda biyu a gaba ga Allah, summa auda'ana fi sulbi Adam, sannan Allah ta'ala ya sanya wannan hasken namu a tsatsan Annabi Adam, falam yazal yanquluna min sulbin ila sulbi Abdul Muttalib, Allah bai gushe ba, wato hasken manzon Allah da na Imamu Ali Allah ya fara halitta. Bayan Allah ya halicce su, ya halicci komai, sannan bayan an halicci Annabi Adam daga hasken, sai kuma aka sa hasken a tsatsan Annabi Adam. Ya ce falam yazal yanquluna, Allah ta'ala bai gushe ba yana cira tomo min sulbin ila sulbi Abdul Muttalib, daga tsatso na waliyai na salihai na annabawa har ya zuwa tsatson kakansu na farko Abdul Muttalib. Ya ce fakharaj, in ji manzon Allah, sai na fito fi Abdullah, a tsatson Abdullahi, wa kharaja fi Abi Talib, shi kuma Imamu Ali hasken shi sai ya fito a tsatson Abu Talib ya fito. Sun mashtama nuruna fil Hasan wal Husain, sai hasken namu ya ƙara haɗewa a Hassan da Husaini. Ya ce fahuma nurani min nuri rabbil alamin, Hassan da Husaini wani haske ne guda biyu daga hasken ubangijin talikai. Liza, don haka ne iktasaba min hutibu zati, suka samo ƙanshi a asalin zatin su daga wannan hasken, saboda asali sun samo ne daga me? Daga ainihin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace bi ma'ana, da ma'ana annahuma juz'ani min zatihi, Hassan da Husaini juz'i ne guda biyu daga zatin manzon Allah, laisa ka gairihima min Bani Hashim, ba ɗaya suke da sauran Banu Hashim ba, wala min Quraish, ko wani ba Quraishi, su Sayyidina Abubakar su duk Quraishawa ne. Yace sun fi su, hatta hukiya an Malik, ya ce kai sai da ta kai wa an hakaito daga Imamu Maliki radiyallahu anhu kala, Imam Malik yake cewa amma ana, ka gane kam, fala ufaddilu ahadan ala bid'ati sallallahu alaihi wa alihi, bazan taba fifita wani akan tsokar manzon Allah ba kamar yadda malaman Ahlus sunna ke. Ya yushiru ila majtama'at alaihi al-umma, nan ishara Imam Maliki yake yi zuwa ga ijma'in da al'umman Ahlus sunna suka tafi akai min tafdil Abi Bakr ala Fatima, suna fifita Sayyidina Abubakar akan Fatima radiyallahu anha. Akhbara an nafsi, Imam Malik ya ba da labarin kansa annahu la yaqulu bi zalik wa sakat, ya ce shi bai yadda da wannan bai shiru. Summa qala, sannan shehu ya ci gaba da fassara baitin nan, ya ce wa zaharat karamatuk bima azharta fil Hasan wal Husain, ya ce yana cewa karamomin ka ya Rasulullahi sun bayyana da abin da ka bayyana a Hassan da Husaini. Yace wa humal muradani bir raihanatayn, su ake nufi da raihanatain ɗin nan, furanni guda biyu, allazaini auda'atuhum az-zahra'u, wanda Fatima ta Zahra ta haifo su. Yace fa innahuma, saboda su biyun nan kharaja min batniha, Sun fito ne daga cikin Fatima radiyallahu anha wa anhuma. Wa zahara takhsisuhu laha, yace kuma ya bayyana manzon Allah ya keɓe Fatima ta Zahra sallallahu alaihi wa ali hina anzala Allahu alaihi, lokacin da Allah ya saukar masa da inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira, suratul Ahzab. Allah yana son ya tafiyar da dauda ne daga barin ku ya ku yan babban gida, ya tsarkake ku tsarkakewa. Yace fa hunaka sallallahu alaihi wa alihi jama'a Fatima wa Aliyan wal Hasan wal Husain. Anan ne manzon Allah ya tattaro Fatima da Ali da Hassan da Hussein, wa huwa ma'ahum sallallahu alaihi wa alihi, shi kuma yana tare da su. Washtamalat alaihim kisa'an wahida, ya samu ya lulluɓe su da ainihin mayafi ɗaya, wa huwa ma'ahum sallallahu alaihi wa alihi, shi kuma yana ciki tare da su fil kisa'i, a cikin wannan mayafin. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi na izin, a lokacin manzon Allah ya ce Allahumma haula'i ahli baiti, ya Allah wa'annan su ne iyalan gidana, fatahhirhum tathira, ka tsarkake su tsarkakewa. Fa khassahum bidhalik duna ahli albayt kullihim, ya keɓe su da wannan ba tare da ya shigar da dukkan sauran iyalansa ba. Wannan ra'ayin can da ya kawo Imam Maliki bai faɗi shin yana goyon bayan Imam Maliki kan cewa shi bai yadda da fifikon Sayyidina Abubakar akan Fatima ba, ko bai goyi baya ba. Sai ce wayu ayyidu ma qala Malik, abinda ke ƙarfafa abinda Imam Maliki ya faɗa. Me ya faɗa? Bi adami tafdili Abi Bakrin ala Fatima, kan cewa Sayyidina Abubakar bai fi Fatima ta Zahar falala ba. Annahu sallallahu alaihi wa ali, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ali dakhala alaiha yawman, ya shiga wata rana wajen Fatima, ya'ani ala Fatima, fa wajada al-Hasan wal Husaina bayna yadayha, ya samu Hassan da Husaina a gaba ga Fatima, wa aliyan hunaka na'iman nahiya, da Ali can na bacci a gefe. Fa qala sallallahu alaihi wa ali, manzon Allah ya ce innaki wa hazain, ke da wa'annan guda biyun, su ai wa'annan biyun Hassan da Husaini, wa zalikan na'im, da wancan mai baccin, mai kuna tare da ni fi darajatin wahidatin fil janna, a daraja ɗaya aljanna. Sai shehu ya ce, Shehu Ahmad Tijani, walam yakun hadha li ahadin, ba wani wanda ya isa ya samu kanshi a daraja ɗaya da manzon Allah aljanna, minan nabiyyin wal mursalin, daga annabawan da manzanni, fadlan an ghairihim, balantana kuma waninsu. Wannan littafin Shehu Ahmad Tijani ne, ba na 'yan Shi'a ba ne. Saboda haka ba za ka duk waɗannan ruwayoyin ku kaɗai kuka keɓanta da su. Musuluncin na yana da faɗi. Idan wani ya keɓanta da wani dalili shi kaɗai ya shafa, ba za ka iya kawo mishi ya zama hujja ba. Amma maganar ka da ka dage kan cewa mu ɗin nan muna zagin sahabbai, bayan na kawo maka cewa a cikin sahabban nan babu wani wanda dalili ya tabbatar daga nassin annabi kan cewa wanda ya zage shi shi ya zaga, sai Imam Ali. Littafin nan zan ƙara kawo maka wata ruwan a ciki, shi ake cewa Mustadrak al-Sahihaini na Hakimun Naishaburi. Ga ruwayan hadisi na 4673, ya koro isnadi daga wa? Daga Usman al-Bajali kala yake cewa sami'tu Aba Ishaq at-Tamimi yaqulu sami'tu Aba Abdullah al-Jadali yaqulu hajjtu wa ana ghulamun, na yi aikin haji ina ɗan ƙaramin yaro. Shi na karanta kwanaki, amma ba laifi in ƙara maimaita shi. Ina ƙaramin yaro, famarartu bil Madina, sai na bi ta Madina bayan sun sauke farlinsu na aikin haji. Wa izan nasu unqun wahid, sai ga mutane sun yi jerin gwano. Fattaba'atuhum, sai na bi su. Fadakhalu ala Ummi Salama, sai suka shiga wajen Ummu Salama zaujin Nabi, matan manzo. Fa sami'tuha taqulu, naji ta tana cewa ya Shabib bin Rabi, ya kai Shabib bin Rabi. Fa ajabaha rajulun jilfun jaf, wani mutum mai kaushi gaɓo ya ansa mata ya ce labbaiki ya ummata, ansa ki ya ke mahaifiyar mu. Qalat, ta ce yusabbu rasulullahi fi nadikum, yanzu a dandalin ku wajen zaman ku ake zagin annabi.
Qala wa anna zalika, a ina ake haka? Qalat fa Ali bin Abi Talib, tace Ali da kuke zagi, Ali da kuke zagi, matan annabi take faɗin wannan. Qala inna lanaqulu ashya, yace da gaske ne muna faɗin abubuwa. Nuridu ardad dunya, muna son duniya ne, an biya mu ne don mu zage shi. Qalat fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yaqulu, naji manzon Allah yana cewa man sabba aliyan faqad sabbani, wanda da ya zagi Ali haƙiƙa ne ya zaga. Wa man sabbani faqad sabba Allah ta'ala, wanda da ya zage ni haƙiƙa Allah ya zaga. Wanda ya zage ni haƙiƙa Allah ya zaga. A ruwayar da ke gaban wannan ita ce ruwaya ta 4683, shi ma daga Abi Ishaq da Abi Abdullahi al-Jadali yake cewa da khaltu ala Ummi Salma, na shiga wajen Ummu Salma fa qalat li, sai ta ce min ayu sabbu rasulullahi fikum, yanzu a cikin ku ake zagin annabi? Fa qultu ma'azallah aw subhanallah, nace Allah ya kare ko tsarki tabbata ma au na kalimatun nahwaha, ko kalman da ta kama da wannan. Fa qala tace sami'tu rasulullahi yaqulu man sabba aliyan faqad sabbani. Amma tare da haka su Muawiya da sun ji na kawo wannan ko ban kawo ba na manta, amma dai ka duba wannan littafin da ke hannuna wanda shi ake cewa an-nihaya, al-bidaya wan nihaya, juz'i na 8, shafi na 500 da ainihin 65, za ka samu wannan ruwaya ɗin. Mai ruwaya take magana cewa wannan ruwan haddasana Muhammad bin Ishaq an Abdullahi bin Jarir an abi qala lamma hajja Muawiya akhadha bi yadi Sa'ad bin Abi Waqqas. Lokacin da Muawiya je aikin haji, wanda na kawo maka sai Muslim, wanda ya tabbatar da cewa Muawiya amara Muawiya tu Sa'adan, Muawiya ya hori Sa'adu, yana nan a kitab Manaqib Sahaba, Fadail Sahaba, babun da ke magana a falalan Imam Ali. Ya hori Sa'adu akan me ya zagi Imam Ali. Lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas yake zagi, sai ce ma mana aka an tasubba Aba Turab. Na kawo wannan, amma ka dage kana son lallai mu 'yan shi'a muke zagin sahabbai. Yanzu a yaushe kai ma ka shiga siyasan ne ta addini? Gaskiyar lamari ba za mu lamunci a dinga jingina mana abin da ba ma yi ba. Za mu kawo maka ka ji muryar masu zagin sahabbai a cikin wahabiyawa ahlus sunnan da kake kira na zuwa gare shi. Mu'awiya shi ya asasa zagi, kuma mai zagin ka masoyinka ne ko makiyinka ne? Za mu ji yadda manzon Allah ya tabbatar da cewa duk makiyin Imam Ali munafiki ne. Wayannan munafikan kake son mu ƙyale su yi shu, alhali ana karɓo addini daga wajen wayannan munafikan, dole mu faɗe su saboda ku gane dalilin da yasa ba ma karɓan addini a wajen munafikai. A nan gurin ya riƙe hannun Sa'ad bin Abi Waqqas fa qala ya Aba Ishaq inna qaumun kad ajfalna hadha al-ghazw anil hajj. Yace ya kai baban Ishaq, mu mutane ne da wannan yaƙin ya sa aikin hajjin nan mun dan manta wasu abubuwa, kidna annan saba abu sunanihi, mun zama muna da wato mun nisanci aikin haji ta yadda mun so mu manta wasu daga cikin sunonin haji. Fatib naqit bi tawafik, da haka zo kai tsawafi mu koyi da kai. Wa qala yace falamma faraga adkhalahu daran nadwa, lokacin da aka gama tawafi sai Muawiya ya shigar da Sa'ad bin Abi Waqqas darin nadwa, fa ajlasahu ma'ahu ala sariri, ya zaunar da Sa'ad bin Abi Waqqas akan karagarsa, suka zauna su biyu. Yace summa zakara Ali ibn Abi Talib fa waqa'a fihi, sai ya ambaci Imam Ali, shi Muawiya sai ya soke shi. To wani irin suka ne yanzu zaka ji. Fa qala, sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya fusata yace adkhaltani darak. Malam Ibn Kasir nake karantawa, ba wahabi ne shi ma. In nace ba wahabi ina nufin dan salafiya. Bidaya wani haya shafi na 565 shi yake kawo wannan.
Yake cewa adkhaltani darak, yanzu ka shigar da ni gidanka ne, wa ajlastani ala saririk, ka zaunar da ni akan gadonka, summa waqa'ata fi Ali tashtumuhu, sannan ka auka wa Ali kana zagi, ko baka san shatan ba. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wallahi li an yakuna li fi li an takuna fi ihda khisalihi thalath, ya zama ina da ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya keɓe shi da shi guda uku, ahabbu ilayya min an yakuna li ma tala'at alaihi shamsu, ya fi min ya zama na mallaki abin da rana ke hudawa, wala yakunu li ma qala, ya dinga jerowa, wali an yakuna li ma qala lahu rasulullah, ya ce ya zama na mallaki mukaminsa da abin da annabi ya ce mishi hina gaza Tabuk, lokacin da annabi yaƙin Tabuk. Amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, yanzu kai baka so matsayin ka ya zama a wajena kamar matsayin Annabi Haruna a wajen Annabi Musa ba? Me matsayin Annabi Haruna a wajen Annabi Musa? Kuma Alqur'ani zaka gani. Yace ba za ka so wannan matsayin ba naka ya zama illa annahu la nabiyya ba'di, bambancin kawai ba annabi bayana ba. Yace la ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams, gwanda in samu wannan mukamin da duk abin da rana ke haskawa, to duniya gaba ɗaya. Haka ya jero har ƙarshen ruwayan da ba lokaci. Saboda haka malam, maganan zagin sahabbai da ka matsa shine babban jigo da kake cewa lalle muna zagin sahabbai. Bari ka ga masu zagin sahabbai a cikin littafin ku. Wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa Tahzibu Tahzib na Ibn Hajar al-Asqalani, mujalladi na 2. Ka je ka gani a cikin wannan littafin, a cikin lokacin da ya zo yana tarjaman Hariz bin Usman bin Jabr bin Amr bin As'ad al-Rahabi al-Mashriqi Abu Usman. Wannan mutumin yana cikin rijalin Buhari, wanda Buhari yake ruwaito hadisan su, ba kawai ba kafiri ba ne, ko Imam Ali shi ba sahabi ba ne. Yau da ka dage kana kafirta yan shi'a, kaddara yan shi'a suna zagin sahabbai, sai wannan ya mai da su kafiri? Ko kai ne zaka istinbatin hukunci a ina? Kaddara suna zagin sahabban, ga wani yana zagin sahabbai, bari ka ji abin da irin su Ahmad bin Hanbal suke faɗi dangane da shi, ko Imam Ali, wanda babu ɗaya daga cikin sahabbai wanda annabi ya ce zagin sa zagi na ne sai Imam Ali. Amma tare da haka bari ka ji irin zagin da yake mishi. Bari mu kawo maka Tahzibu Tahzib, ga abin da yake cewa a cikin littafin nan na Tahzibu Tahzib. Da ya zo ya faɗi abubuwa dangane da irin zagin da mutumin nan yake wa Imamu Ali. Ya faɗi zagin. Menene irin zagin? Ga abin da Gunja yake faɗi a wannan Tahzibu Tahzib shafi na 108. Yake cewa qila li Yahya bin Salih, an cewa Yahya bin Salih, lima lan taktub an Hariz? Mun ga mutane da yawa sukan rawaito hadisi a wajen Hariz, amma kai ka ki rubuta hadisansa. Faqala, yace kaifa aktubu an rajulin, ya zan rubuto hadisi daga mutumin da sallaitu ma'ahul fajra 7 sinin, na yi sallan asuba shekara 7 tare da shi, muna sallah tare sallan asuba. Fakana la yakhruju min al-masjidi, kullum aka yi sallan asuba baya fitowa daga masallaci hatta ya la'ana aliyan 70 marra, sai ya tsine wa Imamu Ali so 70. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban malamin Buhari ne, yake cewa kana yal'ana aliyan 70 marra bil ghadat 70 marra, a jijjifin safiya bayan sallah asuba zikirin shi yakan tsine wa Imamu Ali so 70 ne. Wa bil ashi 70 marra, bayan sallan asuba abin nan da yamma bayan sallan azhar wajen kafin ya kwanta sai ya yi zikirin tsine wa Imamu Ali so 70. Faqila lahu fi zalik, aka ce me yasa kake zagin Imamu Ali haka? Faqala huwa alqati'u ru'usu aba'i wa ajdadi, ya Imamu Ali ne ya kashe min iyaye da kakanni A ina ya kashe su? A Badar, a cikin musulunci. Amma tare da haka nan bari ka ji abin da yake cewa wa innama akhraja lahu al-Bukhari. Bukhari ya yadda wannan mutumin mai tsinin Imam Ali so 70 da safe, so 70 da yamma. Yace wa innama akhraja lahu al-Bukhari, Ibn Hajar yana mushi uzuri, yace li qawli Abil Yaman annahu raja an an-nasbi kama mada, cewa ya dawo. To bari ka ji ta'arifin malaman rijalu akan wannan mutumin mai tsine wa Imam Ali so 70 da rana, so 70 da safe. Me malaman rijalu suke faɗi dangane da shi wannan mutumin? Bari ka ji abin da suka faɗa. Ƙala Ahmad bin Sa'id ad-Darimi, ga abin da su Ahmad bin Hanbal suke faɗi dangane da wannan mutumin, dangane da wannan mai tsine wa Imamu Ali so 70 da rana, so 70 da safe. Menene ta'arifin malaman rijalu a kansa? Mana abun mamaki, abun mamaki. Bari ka ji abin da Shekun Ahlus Sunna yake faɗi dangane da wannan mai tsine wa Imam Ali. قال الأجري عن أبي داود شيوخ حريز كلهم ثقات. Sun fara ƙoƙarin su inganta wannan makarɓa addini a wajen shi. Ujri yake cewa shuyukh Haris, shehunan Haris kulluhum thiqat, duk amintattu ne. Qala, sannan Abu Dawud yake cewa sa'altu Ahmad bin Hanbal anhu, Imamu Ahlus Sunna, yace na tambaye shi dangane da wannan mai tsine wa Imamu Ali so 70 da safe, so 70 da rana. Faƙala siƙatun siƙa, dobe amintacce ne, ba kawai ba kafiri ba ne, a'a amintacce ne. Kai yau kana kafirta masu zagin sahabbai, su kuma wa'annan wanda annabi ya ce wanda ya zage shi ne ya zaga, sun ce amintacce ne. Malam ka je ka duba abinda malamai suka rubuta a littafi, a duba abinda malamai suka faɗa. Ya ce siƙa. Wa qala aidan, ya ƙara cewa laysa bi shami asbatu min Haris, in ji Ahmad bin Hanbal, duk Sham ba wanda ya kai Harizu tabbatuwar hadisi. To wayannan mutanen yanzu wahabiyawa da suke inganta irin wannan, wa ake zagi? Imamu Ali. Wannan littafin da ke hannuna sharhi ne na Sahih Muslim na Imamun Nawawi, juz'i na farko. Idan ka je wannan littafin a cikin Sahih Muslim, za ka samu a cikin ruwayoyin da ya magana a Kitabul Iman, babin son Imamu Ali da mutanen Madina yana daga cikin alamomi na imani. A cikin wannan hadisin za ka ga ruwaya da ya koro ta, yake cewa har ya zuwa daga Sabit an zar ƙala ƙala Aliyun wallazi falaqal habba wa bara'an nasama innahu la ahdun nabiyil ummi ilayya alla yuhibbuni illa mu'min wala yughiduni illa munafiq. Na rantse da wanda ya kirkiri ya bugi ƙasa, tsiro ya fito da ƙwaya ta fito daga ƙasa, wa bara'an nasama, ya ƙirƙiri halitta, ya ƙage halitta, innahu, yanda lamarin yake, la ahadun nabiyil ummi ilai, alƙawarin annabi ummi zuwa gare ni ne, Allah yuhibbuni illa mu'min, ba mai zagi na sai mu'mini, wala yughiduni illa munafiq, ba mai ƙina sai munafiki. Wayannan mutanen munafikai ne mu a wajen mu, duk wanda ya ƙi Imam Ali da harshen manzon Allah munafiki ne. Dan haka mu a wajen mu ba sahabbai ne muke da matsala da su ba, dan munafikan sahabbai muke da matsala. In ba haka ba, a yaƙin Siffin wannan Muawiyan da yake zagin Imam Ali, bari ka ga abin da Imam Ali ya faɗa dangane da shi a Nahjul Balaga. Bayan suna zagin Imam Ali ɗin, ya riga ya assasa musu zagi, amma da ya ji 'yan Shi'a, Imam Ali ya ji 'yan shi'ansa suna rama, Sai Imamu Ali ke cewa inni akrahu lakum an takunu sabbabin walakinnakum law wasaftum a'malahum wa zakartum halahum lakana aswabu fil qawl wa ablagu fil udhr wa qultum makana sabbikum iyyahum اللهم احقن دماءنا ودماءهم وأصلح ذات بيننا وبينهم وحدهم من ضلالتهم حتى يعرف الحق من جهله ويرعوي عن الغي والعدوان من لهج به. Imam Ali ke cewa inni akrahu, in shi an sai ke gayawa, lallai ni naki an takunu sababin, ku zama masu yawan zagi, walakin na kullu wasabtum a'malahum, abin da ya kamace ku ku siffanta ayyukansu shi muke yi saboda mu tona wa kowa, kuma abin da Qur'ani yake yi kenan. Mu zo mu karanta aya ta 25 suratul Tauba. Allah ya tona mana wasu, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ma lakum idza qila lakum furru fi sabilillah saqaltum alal ard. Al-Qur'ani abin da Allah yake kenan, yake tonawa, yake ba mu labarin mutane da irin halin su, ya yabi na yabo, ya soki na soka, yake cewa abin da ya kamata ku yi ba zagi ba, ba na so, walakinnakum, sai dai ku, law wasabtum a amalahum, da za ku siffanta ayyukansu, wa zakartum halahum, ku faɗi halinsu, ka ce mu bar su da Allah, a'a wayannan za su kawo mana addini, dole ne mu tona asirinsu kamar yadda annabi da tarihi suka tona. Wa wasabtun a amalahum, ku siffanta, wa zakartum halahum, ku faɗi halinsu. Yace in kuka yi haka lakana aswabu fil qawl, shi yafi dacewa a magana, wa ablagu fil uzr, kuma shi yafi isa matuƙa na uzuri, wa qultum makana sabbikum iyahum, ku faɗa a maimakon zagin su, Allahumma ahqin dima'ana wa dima'ahum, Allah ka kare jinainan mu da jinainan su, wa aslih zata bainana wa bainihim, ka gyara abin da ke tsakanin mu da su, wahdihim, Allah ka shiryar da su, min dalalatihim, daga batan su, hatta ya arifa alhaqqa man jahila, har wanda ya jahilci gaskiya ya san gaskiya, wa yar'awi anil ghayyi wal udwan man lahija bihi, ya dawo ya bar bata da ƙetare iyaka wanda yayi. Wannan muke faɗa. Amma kai a wajenka kana ganin sahabbai sun wuce, ba wani abu da suke na kuskure. Barin kawo maka wannan hadisin kawai. Buhari da Muslim mutawatiri ne cewa annabi bai bar duniya ba sai da sahabbai suka goma mishi. Idan ka je musnadi na Ahmad bin Hanbal, musnadin Bani Hashim, in ka je musnadin Abdullahi bin Abbas a juz'i na 5 shafi na 134, hadisi na 2000 wai 29,095, za ka samu hadisi yake cewa haddasana Wahab bin Jarir sana abi qala sami'tu Yunus yuhaddisu an Zuhri an Abdullah bin an Ubaidillah bin Abdullah bin Abbas an Ibn Abbas qala lamma hadarat Rasulullahi alwafatu sallallahu alaihi wa alihi, lokacin da wafati ya halarto manzon Allah, qala, sai manzon Allah ya ce hallumma aktubu lakum kitaban, ku kawo in rubuta muku. Sahabbai yake gayawa, manzon Allah yake gaya musu, ku kawo in rubuta muku abun rubutun da lan tadillu ba'dahu, ba za ku ɓace ba bayansa. Wa fil baiti rijal, a cikin ɗakin akwai mazaje, fihim Umar bin Khattab, a cikin wayannan mazajen wanda sahabbai ne, yace akwai Umar dan Khattab. Fa qala Umaru, annabi na horon al'ummar su kawo mai, sai Umar ya ce inna Rasulullah qad galaba alaihi alwaja'u, ku ƙyale annabi, zafin cewa ya rinjaye shi, wa indakum alquran, kuna da qur'ani, kai ka ce annabi bai san akwai qur'anin ba, hasbuna kitabullah, ba ma buƙatar abinda annabi zai rubuta mana, qur'ani ya ishe mu. Qala, sai mai ruwa ya ce fahtalafa ahlul bait, sai mutanen da ke ɗakin suka yi saɓani, fahtasamu, suka dinga husuma, wa minhum man yaqulu yaktubu lakum rasulullah, ku ba annabi ya rubuta muku, aw qala qarribu yaktubu lakum rasulullah, ko cewa suka yi ku kusanto da abin annabi ya rubuta muku. Wa minhum man yaqulu ma qala Umar, wasu na cewa Umar ya faɗi gaskiya, zafin cewa ishe shi, ba ma buƙata mu Qur'ani ya ishe. Falamma aksaru lagaba, lokacin da suka dinga lagab, Shine yasassun magana a gaban Annabi, wal ikhtilaf da saɓani, wa gumma Rasulullah, suka guma wa Annabi, sahabbai ne suka guma wa Annabi a ƙarshen rayuwarsa a ɗakinsa, suka hana shi ya rubuta musu wasiya. Qala, Annabi ya ce, qumu anni, ku tashi ku bani guri. Fakana Ibn Abbas ya kulu, Ibn Abbas sahabi ne, ya kasance kan ce innar raziya, kullar raziya, dukkan bala'i, dukkan bala'i da masifa shine ma hala baina Rasulullah, abin da ya shiga tsakanin Annabi, waye wannan? Sayyidina Umar, shine ya hana Annabi wa baina an yaktub lahum zalikal kitab, da abin da ya hana shi rubuta musu wannan littafin, min ikhtilafihim wa laghatihim, saboda sabanin su da hayaniyarsu. Mana a tare da haka har yanzu kana da ja, kana ganin dan shi a kai bincike a tarihi, a'a ba za ka canza mu ba. Malam Adamu, ina baka shawara ka shagalta da abin da ya shafe ka na aikinka na soja. Lokacin da ka riga ka bar wannan ka tsara za ka shigo saha ta ilimi, to za ka iya ci gaba da tattaunawa da malaman Shi'a. Manyan malaman Wahabiyawa ma mun ta kiransu a zo a tattauna. Kar ka zauna daga nan gurin kana kafirta mutane. Ka yi magana ka ce kai baka cewa in Shi'a kafirai ne, dole a jera abubuwanka guda uku da ka faɗa. Ka kawo cewa zagin sahabbai ƙaraita Qur'ani ne, wanda kuma ya ƙaraita Alƙur'ani, saboda ƙaraita Alƙur'ani kafirci ne da ire-iren hanka. Ga su Ahmad bin Hanbal, su ba su fahimci cewa ƙaraita Qur'ani ba ne. Ga wani na tsine Imam Ali, yana zagin sa, amma ba ce musu kafirai ba. Yau ko da 'yan Shi'a da gaske suna zagin sahabbai, baka da haƙƙin ka kafurta mu. Balantana mun gaya maka cewa mu a aƙidan mu Imam Ali gashi nan ya hana zagi. Yau in an samu wani yayi zagi, shi kenan sai a hukunta ɗan Shi'a akan zaginsa? Sai a hukunta shi? Yanzu misali sai mu hukunta ainihin Ahlus Sunna akan irin maganganun su Albani. Bari ka ji abin da Albani yake faɗi kan sahabban. Ga abin da Albani zai faɗa yanzu nan, ka saurare shi.
Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu ‘yan kulab ne, zuwa ake a shagiya, a fito ana tambele, a terrorizing mutane. Annabi bai yi musu kulhu wallahu kafa uku ya tsine musu albarka ba, sai jawo su a jika ya gyara su. Daga ƙarshe su suka zama alkhulafa'ur rashidu. Manzo Allah ya ce a kwaikwaye su, su ne mutanen kirki. A jiya sun fi kowa lalacewa a duniya.
To wannan ita ce aƙida. Mu a wajenmu duka malaman musulunci sun yi ijima'i akan cewa Imam Ali bai taɓa bautan gunki ba, saboda renon manzon Allah ne. Lokacin da mutum ya jingina wa Imam Ali shan giya, yana so ya ce Annabi ma ya sha, a nan gidan ya koyi shan giya saboda ƙiyayya. Kalli yanda yake da irin uslubi da yake magana. Ka ce ka ji, ni abin da na sani na ji kuma ko kwanakin baya da nake wa Balalau raddi, na sa muryar Malam Ibrahim Zakzaky inda yake cewa su zo a haɗu da shi a tsinewa waɗanda suke zagin sahabbai. So wannan ba ra'ayinka kuma dan yanzu kawai saboda Albani ya kasance ba wahabiye ɗan izala, sai mu ce duk ɗan izala suna zagin sahabbai saboda yanzu ya zage su, ya kiraye su Sayyidina Umar ‘yan banga da ire-iren wannan. Saboda haka ni ina baka shawara malam, kada ka ci gaba da bin wannan uslubin. San wannan uslubin bai dace da kai ba.
Da izala da ɗarika da sauransu, wannan duk manhaji ne, ba musulunci ba ne. Amma Allah kawai ce inna dina inda kawai addini a wurin Allah shine musulunci. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum. Allah ya ce wa nahnu lahu muslimun, dukan su musulmai ne. Shi yasa Annabi Yusuf annabin Allah ne, duk annabawa man akraman nas aka tambaya Annabi wa fi kuwa daraja cikin mutane, Annabi ya ce Yusuf. Saboda mai Yusuf nabiyullah, ibnu nabiyullah, ibnu nabiyullah, ibnu khalilullah.
Amma da ya zo mutuwa ne ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf ya zo mutuwa, yayi mulki, yayi waye waye da sauransu, amma ya ce yana roƙon Allah ne ya kashe shi yana musulmi. To saboda haka da Izala da ɗariƙa da Shi'a duk ba addini ba ne, manhaji ne. Addinin Allah shine musulunci. To yanzu me za mu yi? Wannan Allah ya turo annaba fa su koya mana addinin, rusulan mubashirin wa munzirina li Allah ya kula nasi Allah hujjatan ba da rusul. Allah ya ce wa kana Allahu azizan hakima. To su annaba, how did they practice the religion? Allah ya ce rusulan mubashirin, all the prophets was they are give out a good news, wa munzirin, they are quduna li Allah in order ya kula nasi Allah hujjatan ba da rusuli, in order da mankind in the day of judgment will have no any excuse before God Almighty. Duk wanda bai bautawa Allah yanda Allah ya turo annabawan nan ba, Allah ya ce wannan mutumin zai mishi azaba. To Allah ya ce dalilin turo annabawan nan shine su koya mana addini. Dan da bai turo su ban, Allah zai mutane azaba. Wasu mutane za su ce rabbana laula arsalta ilayna rasulan fa nattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Za su ce a in Allah ya ce zai wasu mutane azaba, za su ce a Ubangiji ya za ka mana azaba bayan baka turo annaba su koya mana addini ne kai so mai baka so ba? To Allah ya ce ya turo annabawan nan li Allah ya kula nasi Allah ya hujjata in order that mankind will have no any plea in the day of judgment. Duk wanda bai yi yanda addini ne yanda Allah ya sa yi ba, wallahi baka da wani excuse. Saboda mai Allah ya turo annabawa, kuma annabawa sun isar da sako. Allah ya turo mana Annabi Muhammadu, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas bashiran wa nadhira walakinna aksara nasi la ya'lamun. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an qul ya ayyuhan nasu innama ana lakum nazirun mubin. Annabi Muhammad Allah ya turo shi ga duk mutanen duniya, kuma yayi ya isar da sako.
To, mun ji, kun ji yadda malam yake fitar da hukunce-hukunce. Wannan ruwa mu bata inganta ba a wajen mu. Da Yahudawa ne suka sa suka nuna cewa annabi ya ce akramun nasu, wato kai a wajenka ka yadda cewa annabi Yusuf shine ya fi kowa, wato har manzo. Ire-iren wannan kuna da su. Wani lokaci a ce annabi ya ce kakku fifita na akan Yunus Ibn Matta, bayan Allah subhanahu wata'ala ya ce wala takun ka sahibul hut, ka sahibul hut. Malam, a lokacin da annabi Yusuf yake magana yake cewa rabbana qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman. Da gaske ne Allah ka ɗauke ni ina musulmi, amma sai ce wa alhiqni bi salihin. Allah ka yi ilhaƙi na zuwa ga salihai. Su waye wa'annan salihan da matsayin shi bai kai nasu ba yake roƙon Allah in ya mutu Allah ya yi ilhaƙinsa, wanda ke nuna maka da an ce ilhaq yana nufin suna wani babban matsayi wanda yake fatan Allah ya kai shi matsayin su. Su waye? Annabi Muhammadu ne da iyalansa tsarkaka. Su kakka fassara Qur'ani da ka malam ka ce eh manhaji ne, da gaske ne, kuma Allah ya aiko annabawa da gaske ne su shirye da mutane addini. Amma kai ka rayu tare da annabawa? Ka rayu tare da annabi? Ko wasu ne suka rayu da annabin suka nakalto mana addini zuwa gare mu? Wannan ne yasa muke bincika hanyar da za mu karɓi addini. Sai zamana akwai iyalan annabi, akwai ɗaliban annabi. Annabi kuma bai bar duniya ba sai da ya nuna mana wa'annan, ya ce inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitaballah wa itrati ahla baiti innahuma lan yaftarika hatta yarida alayhi al. Na kawo a wancan darasin da wa sunnati ga yanda malamai suka faɗe ta, ga yanda Ibn Hajar Haitami ya haɗa cewa ko da wa sunnati ya inganta, ingancin shi na farko bai kai na wa itrati ba, sannan kuma babu karo akan wa sunnati da wa itrati, saboda da sunna da kitab dukkan su katibi ne, suna buƙatan mufassir, suna buƙatan mubayyin wanda zai zo ya bayanin wa'annan. Yanda alkur'ani yake buƙatan wanda zai bayanin sa, haka sunna take buƙatan wanda zai bayanin ta. Ibn Hajar yake cewa jam'ul urfi da malamai za su yi wa sunnati da wa itrati shine mun yi istintajin dole a sami malaman ahlul bait wa'anda za su fassara alkur'ani da sunna, saboda su suka fi kowa sanin sunna din. Annabi ya ce in mun riko da su muka riƙe alkur'ani da wa'annan ba za mu bace ba. Ya nuna mana hanya. Shine yanzu aikin da muke yi, muke ƙoƙarin bayanin wannan. Ba za mu ɗauko addini da ka ba, addinin daga wajen annabawa ne.
Amma waɗannan annabawan suna da sahabbai, kuma suna da wani zamani da Allah ta'ala ya aiko su, a wannan zamanin suka yi rayuwa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, sun rayu sun rasu. Su ne za su nakalto addinin nan har duniya ta nade. Su suka yi bayanin addinin har zuwa ƙarshen zamani. Saboda haka ni ma kamar yadda kake ba mu shawara, ina baka cewa lallai ka tsaya matsayinka akan al'amarin da ya shafi aikinka, ka kware a nan, amma fala taquf ma laysa laka bihi ilm. Kada ka dinga bincike fiye da ƙarfin iliminka da mustawarka na ilimi. Kakkai bincike, addini ba wasa ba ne. Addini ana yi ne don Allah subhanahu wa neman yardan Allah, don a shiga aljanna. Ba wani wanda zai yi addini don ya shiga wuta. Dan izala idan dalilansa sun isar da shi zuwa ga izala ce hujjan da za ta isar da shi zuwa ga Allah, sai Allah ya samu hujja a ran lahira, sai Allah ya karɓe shi. Hakanan ɗan ɗariƙa idan hujja ta tabbatar masa cewa wannan hanya ita za ta isar da shi zuwa ga Allah, Allah zai karɓa. Hakanan ɗan shi'a, mu abin da koyarwan ahlul bait suka tabbatar mana kenan, cewa inadi ne Allah baya so. Qul hatu burhanakum, abin da ake buƙata kenan. Idan hujjan da ka isa zuwa gare shi na isa zuwa ga hukuncin addini da shari'a ba tare da ganganci ba, Allah zai karɓa. Kai a makarantar ahlul baiti hatta Kirista wanda iyakan dalilansa kenan da ya fahimta ba tare da taurin kai ba, wallahi a ranar lahira Allah zai karɓe shi. Mu abin da muka yi imani kenan. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala yake cewa ud'u ila sabili rabbik bil hikma, bai ce ud'u ila sabili rabbil alamin. Ai Allah ya san Allah ɗaya ne, amma sai kirayi mutane ya ce kai kira zuwa ga hanyar ubangijinka, saboda a duniya kowa yana fassara Allah da irin fassararsa. Allah yana buƙatan ya zama hujjarka ka isa zuwa ga wannan. To ko ka kuskure akan Allah na hakika na gaskiya, matuƙar ba da idadi kai ba, in an je lahira Allah mai rahama ne, saboda shi halitta duk bayinsa ne. Mu anan ba ma aikin Allah kamar yadda in izala ke yi, su yi aiki su shigar da wasu wuta, su shigar da wasu aljanna. Wannan aikin Allah subhanahu wataala ne, mu ba ma yi.
Ba sa zagi. Da na ce kuma zagin sahabi ne Muhammadu ƙaryata Qur'ani ne, ai bai inkari ba. In zagin sahabi Muhammadu ba ƙaryata Qur'ani ba ne, ya ka faɗa. In kuma ƙaryata Qur'ani ba kafirci ba ne, ya ku faɗa. Ban ce in shi kafirai ba ne, amma na ce suna zagin sahabban Annabi Muhammadu. To yanzu ku zo ku ce ba ku zagi, na muku sheri. Na biyu kuma duk wanda ya zagi sahabban Muhammadu ya ƙaryata Qur'ani. To in kun isa wani ya zo ya ce zagin sahabban Annabi Muhammadu ba ƙaryata Qur'ani ba ne, tunda Qur'ani ya yaba su. Na uku kuma ƙaryata Qur'ani kafirci ne, duk wanda ya isa ko shi wa ya zo ya ce ƙaryata Qur'ani ba kafirci ba ne. Wannan shine maganganun na faɗa. Saboda haka rashin adalci ne kace na kafiran shi, kamar yadda na faɗe su a haɗe, kai ma in ka tashi faɗa sai ka faɗe su a haɗe, ba wai ka raba ka ce wai na ce in shi a kafirai, ka haɗa su kamar yadda na faɗa. Kuma ina jiran duk wanda zai min inkari, har yanzu ina kan bakana, kuma zan ƙara faɗa, in shi'a suna zagin sabon Annabi Muhammadu. Tunda aiko shi Malam Bashir Lawan ya yadda El-Zakzaky da yaran shi yan shi'a ne, amma sai ya ce ba sa bin shi'a, sun sa sun rai a ciki, amma yadda yan shi'a ne kuma suna zagin sabon Annabi Muhammadu. Saboda haka ya tabbatar da yan shi'a suna zagin sabon Annabi Muhammadu. Sannan magana biyu na ce zagin sabon
Yaushe na tabbatar da yan shi'a na zagin sahabbai, Malam Adamu? Yan shi'a ba sa zagin sahabbai. Yau sai a ce yan izala suna zagin sahabbai saboda Albani ya zage su. Yau saboda musulmi wasu suna saba wa musulunci, shikenan sai a hukunta musulmi gaba ɗaya. Wannan ba adalci ba ne, ba da haka ake yin hukunce-hukunce ba.
Qur'ani, duk wanda ya ce zagin sabon Annabi Muhammadu ba ƙaryata Qur'ani ba ne, yayi magana. Sannan kuma nace ƙaryata Qur'ani kafirci ne, duk wanda ya ce ƙaryata Qur'ani kuma ba kafirci ba ne, shi ma ina jiran shi ya magana.
To kun ji dai sa Ahmad bin Hanbal su duk ba su fahimci wannan abin da shi malam ya fahimta ba.
Sannan kuma kai adali ne, ko shakka babu, in maganganun na faɗa kan shi ya za ka dube ni har ka ce ai amfani da wasu maganganun na faɗa gaskiya ne, ka cika kai adali, kai kuma dattijon kirki. Saboda haka na jinjina maka, na tsara maka, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Kuma ina roƙon Allah Ubangiji kafin mu bar duniya dukan mu, Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon minta. Malam Bashir, in Allah ya yarda ina maka addu'a, Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya ya ba mu kuma ikon binta.
Sannan kuma ina maka addu'a in Allah yadda Malam Bashir Lawal kafin ka mutu ka bar Shi'a ka dawo sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaka bar Shi'a kuma in Allah yadda zaka bar Shi'a zaka dawo sunna in Allah yadda. Saboda haka
To wannan dai shine ƙarshen bayaninsa. Ban san wani irin sunnancin yake son in dawo ba. Sunnancin da Malam Yabo yake kira na kasa ganewa. Irin sunnancin da ya sabbaba musu matsala yau suka rabu da iyalansu suka tare. Idan dai wannan sunnancin ne kamar yadda za mu ji Malam Yabo ya faɗa, to har abada ni da shi.
Inda sun kace jama'atu ahli sunna lidda awati wal jihadi, jama'a ne na ahli sunna, kaga ƴan uwanmu ne, don mu ahli sunna ne, don ga ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, ku kyamace su, ƴan uwanmu ne ahli sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwan su, mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure. In mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ɗine ba, a'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi cire. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi da
To shine wannan sunancin a kai kasuwa. Malam, kai ka ce shari'a, so kaga a ƙarshen maganar ka dai ka tabbatar da ittijahinka da muke kira akan cewa kai ba wahabi ne, saboda wahabiyawa sun ƙwace kalman ahlus sunna hatta ga 'yan uwansu 'yan ɗariƙa waɗanda da gaske folda ɗaya ne ya haɗa su. Islahin ahlus sunna su ne madrasatu sahaba a duniyan yau, waɗanda suke bin masabobi huɗu a yau: Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hambaliya, su ake cewa ahlus sunna. Amma a Najeriya da an faɗi ahlus sunna, yan izala su suka ƙwace wannan, hatta yan ɗariƙa yan bid'a suke kiransu. Su Yabo gashi sun yi ikirari da cewa yan Boko Haram yan uwansu ne ahlus sunna. To in dai wannan sunnancin ne, malam, bana fata. Abinda muke fata, Allah subhanahu wataala ya tashe mu tare da manzo da iyalansa tsarkaka. Na gode, na gode da martanin da kayo. Kuma abin da ya sa wannan karan na yi magana ba saboda rashin fahimtar da kai ba ne, saboda ka riga ka fahimce mu a baya ai. Kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ba ma son ku dinga mana kuɗin goro, a hukunta kowane ɓangare da irin hukuncin da ya shafe su. Mu 'yan shi'an Najeriya, majoratin mu Isna Ashari, 'yan imamiya ne. Muna da ƙungiyoyi daban-daban. Ni ina wakiltan ƙungiya ta mu'assasar Rasul Azam, wanda na gaya maka a wancan karan. Kuma akwai ƙungiyoyi gomiyanni da yawa na 'yan shi'a waɗanda dukkan su ba 'yan gwagwarmaya ba ne, suna da ittijahin su kamar yadda ƙungiyoyin salafiya da wahabiyawa suna da yawa. Mun yadda da tsarin gwamnatin Najeriya, mun yadda da ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya haɗa kan mutanen Najeriya, musulmansu da waɗanda ba musulmi ba, ya mana maganin rashin tsaro da ake fama da shi, ya kawo mana ɗauki a ƙasanmu, ya taimaka wa shugabannin al'umma su fito da hanyoyin da za su kuɓutar da ƙasar nan daga halin kuncin rayuwa da ake ciki. Mu fatan mu kenan. Insha Allah zan tsaya a nan. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Allah ya shiryar da mu, ya ban mu tare da manzo da iyalansa tsarkaka. Allah ya haskaka ƙirji. Kai ma ina maka fatan alheri. Matuƙar muna addini da ikhlasi, to insha Allah a kowane gida muke, ko ba mu canza ba, abinda kake buƙata, a izala kake, kai izala ka da ikhlasi; a ɗariƙa kake, kai ɗariƙa ka da ikhlasi; a shi'a kake, kai shi'a ka da ikhlasi. Za a iya samun ɗan shi'a ba mukhlisi bai shiga wuta, ɗan izala mukhlisi ya shiga aljanna da ikhlasinsa, ɗan ɗariƙa mukhlisi ya shiga aljanna, ɗan shi'an da ba da ikhlasi yake yin shi'ancin shi bai shiga wuta. Abinda Allah yake buƙata a wajenka shine duk abin da za ka yi, ka yi shi da hujja, kuma ka yi shi don neman yardan Allah, ba don son zuciya ba. Ni abin da nake kiranka ba na kiranka akan cewa ka bar duk abin da kake sai ka zama shi'a, a'a, saboda ni ba a koya min cewa 'yan shi'a ne kaɗai za su shiga aljanna ba. Mu a wajenmu duk wanda zai addini da ikhlasi bisa gaskiya, Ya bi Allah daidai gwargwadon abin da hujjoji da dalilai suka tabbatar masa, to Allah zai karɓa. Saboda ai ba wanda ya san haƙa'iq waqi'iyya sai Allah subhanahu wataala. Abubuwan da ya isu zuwa gare mu, to su ne hujjan da za mu yi riko da su. Ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Malamai sun yi ijma'i akan cewa rasul ana yana nufin hujja. Idan hujja ta zo maka kuma ka san hujjan, ka gane ta, ka ƙi, to wannan ne hatsari. Shi yasa mu muke sauke taklifin mu, mu bujuro da hujjojin mu, kuma daga littattafan ahli sunna ne. Ina fata za a bincika su, Allah ya ganar da mu. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا إلى خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.